Da mabuta tafsiri.
وتعلق بذلك الملحدون.
Kangararru kuma suka rataye bi zalika da wannan ka Tare da raunin masu cirato shi.
وأداء نقلته. واضطراب رواياته.
Da kuma raurawar ruwayoyin nan nasa.
وانقطاع
Da kuma yankewar isnadi nasa.
واختلاف كلماته.
Da saɓanin kalmominsa.
قائل يقول.
To akwai mai cewa yana faɗa yana cewa Wannan abu ya faru ne a cikin sallah.
إنه في الصلاة. وآخر يقول.
Wani kuma yana cewa
قالها في نادي قومه.
Ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin taron mutanensa
حين أنزل عليه
yayin da aka sauka da ita wannan sura.
وآخر
Wani kuma yana cewa Wai Annabi ya faɗi wannan ne a lokacin gyangyaɗi ya same shi.
قالها. وآخر
Wani kuma daga cikin mutanen yana cewa Bar dai wai Annabi ya zantar da kansa ne sai ya rafkanuwa.
بل حدث نفسه. وآخر يقول.
Wani kuma yana cewa wai shaidan ne ya faɗe ta a bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
إن الشيطان على لسانه. وأن النبي صلى الله عليه وسلم لما عرضها على
Kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da ya bujuro da wannan kalma ga mala'ika Jibrilu,
قال ما هكذا أقرأت.
Sai mala'ika Jibrilu ya ce ba haka na karantar da kai ba.
آخر يقول.
Wani ko yana cewa
بل أعلمهم الشيطان.
Bar dai shaidan ya sanar da su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wai ya karanta ta.
أن النبي صلى الله فلما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم ذلك.
Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isa wannan nanka, sai ya ce, Na rantse da Allah ba haka wannan aya ta sauka ba.
قال ما هكذا. إلى غير ذلك.
Zuwa wannan na daga sabanin nan na marawaita.
ومن حكي هذه الحكاية عنه.
Wanda aka hakaito wannan hikaya daga gare shi daga cikin malaman tafsiri da tabi'ai,
لم يسندها أحد منهم.
Babu ɗaya daga cikinsu da ya kawo isnadi na ta.
ولا رفعها إلى
Babu wanda ya ɗaukaka ta zuwa sahabi.
وأكثر الطرق عنه.
Yawa yawan tafarkai daga gare su wato raunana ne mai rauni.
والمرفوع في حديث
Abin da yake marfu'i a cikinsa shine hadisin nan na Shubatu wanda ya rawaito daga Abi Bishirin, shi kuma daga Sa'idu dan Jubairin, shi kuma daga Abdullahi ibn Abbasin.
عن أبي بشر. سعيد بن جبير. ابن عباس. قال.
Abdullahi ibn Abbasin nan aka ce ya ce
فيما أحسب الشك في الحديث.
Wato sai shi Shubatun ya ce fi ma a hasiba a cikin abin da nake zato, kaga shi ma sai alƙali ce to ashakku fil hadisi, ga kokonto nan a cikin hadisi, ga hanyar rauni nan kai tsaye.
أن النبي صلى الله
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a Makka ne, sai ya ambaci ta wannan kissa.
وذكر قال أبو بكر البزار.
Abubakar al-Bazzaru ya faɗa Ya ce kaga wannan hadisi Yurwa, ba mu san shi ana rawaito shi ba
هذا الحديث. لا نعلمه. عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da isnadi wanda yake mai saduwa, wanda ya halatta ma a ambace shi in ba wannan wato isnadi mai rauni ba.
يجوز ذكره. إلا لم يسنده عن شعبة إلا أمية بن خالد.
Ba wanda ya jingina shi daga Shubatu sai Umar dan Khalid da wani nasa.
يرسله عن سعيد بن جبير.
To wato wa gairuhu wata jumla ce istinafiya. Wa gairuhu wannan sa kuwa yursiluhu yana irsalin hadisin an Sa'id ibn Jubair daga Sa'id dan Jubairin.
وإنما يعرف عن الكلبي.
Kadai dai an san wannan al'amari ne daga Imam al-Kalbi, Daga Abi Salih Sammani, Daga Abdullahi ibn Abbasin.
عن أبي صالح. ابن عباس. وقد بين لك أبو بكر رحمه الله.
Hakika Abubakar Allah ya jin kai gare shi ya bayyana maka
أنه لا يعرف من طريق.
Cewa ba a san wannan daga ta wani tafarki ba wanda ya halatta a ambace shi In ba wannan ba.
وهذا. فيه من الضعف.
A cikinsa akwai rauni.
ما نبه عليه مع وقوع.
Irin abin da ya faɗakar a kai nasa tare da ko kokonto cikinsa, Irin da muka ambace shi a baya, wannan da ba a amincewa da shi,
ما ذكرنا. ولا حقيقة معه.
Babu kuma wani hakika tare da shi.
وأما حديث الكلبي.
Amma kaga hadisin nan na wato Kalbi,
ومما لا تجوز الرواية
shine Muhammad dan Sa'ibu, to wannan bai ma halatta a yi ruwaya da gurinsa ba, Ambatansa ma bai halatta ba, Saboda ƙarfin rauni na sa Da kuma ƙarfin ƙaryarsa, Irin yadda Imam al-Bazzaru ya yi nuni zuwa gare shi, Allah ya jin kai gare shi.
لا ذكره. وضعفه. وكذبه. ما أشار إليه. والذي منه في الصحيح.
Eh, shi wannan Kalbi din shine Muhammad dan Sa'ib, mansubun ila qabilati Kalb, ana jingina shi zuwa kabilar Kalbu, kuma wani malami ne mai yawan ruwayo nasaba da tarihi, amma a hadisin manzon Allah zero ne shi. Yawa, a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wannan ba a idana da shi domin makaryaci ne, Har ma suna cewa idan kana neman silsilatul kazibi, irin yadda a cikin hadisin manzo sallallahu akwai silsila zahabiyya, a ce an Malikin, an Nafi'in, an Ibn Umar, to hadisin da yafi kowanne inganci kenan in ji Bukhari. To amma shi wannan can an ce masa silsila zahabiyya, wannan kuma an ce masa silsilatul kazibi. Eh, an al-Kalbi, an Abi Salim, an Abbas.
والذي منه في السبي أن
Abin da yake cikin hadisi ingantacce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan jami a lokacin yana Makka, sai musulmai suka sallah, suka sujjada tare da shi da mushrikai, har ma da aljanu da kuma mutane.
وسجد معه المسلمون هذا توهينه من طريق.
Imam Alƙali ya ce to wannan raunin hadisin kenan ta hanyar ciratowa.
أما من جهة المعنى.
To kaje da ake in za a yi, wato irin yadda Shehu Usman dan Fodio yake faɗa ko, wato cewar ihya'us sunna wa ikhmadul biɗa, wato za a kashe biɗa. In za a kashe biɗa sai an yi mata ruwa baki ɗaya, ruwa ta bici baki ɗaya, ba zancen ta motsa. To shi ma alƙali a nan wajen bayan ya kawo raunin hadisin ta hanyar isnadi, sai shi kuma za mu koma ta hanyar ma'ana, domin dama hadisi yana da wayannan hanyoyin. Wasu ne su yan yau ko su ga hadisin kawai za a kalla kawai tsaba. A bayan an kalli ta hanyar isnadi, sai kuma a dawo ta hanyar ma'ana, sannan a fito da yadda al'amura ke. To yadda za a gane cewa ta hanyar ma'ana ma bai inganta ba, faqad qamatul hujjatu, ai hujja ta tsaya, wa ajma'atul ummatu, al'umma ijaba ta hadu ala ismatihi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masumi ne.
ونزاهته.
Sannan sun haɗu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsarkakke ne game da irin wannan kaskanci.
أما من تمني
Ko dai daga cikin a ce wai yayi burin a saukan madda misalin irin wannan na daga yaban wato wasu gumaka wanda ba Allah ba, wanda wannan abin wato kishiyar musulunci ne.
أن ينزل أو أن يتصور
Ko ku a'a, a ce shaidan yayi haure ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zamanto ya rikitar madda alqur'ani,
شبيه عليه حتى يجعل فيه ما ليس منه
har ya sanya wato abin da babu shi a cikin alqur'ani sanya shi a cikin sa.
ويعتقد النبي صلى الله عليه وسلم
Kuma wai a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kudirce cewa akwai abin da babu shi a Qur'ani kuma wato an sa shi a Qur'anin, har a ce sai da mala'ika Jibril alaihi salamu ya farkar da shi.
أن من القرآن ما حتى ينبه ذلك كله ممتنع.
Wannan ka duka wato abu ne wanda yake korarre a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ويقول ذلك النبي صلى الله عليه وسلم من قبل
Ko kuwa ce a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa haka daga jihar zatinsa amdan yana da nufi, shi ma dai kishiyar musulunci ne.
ذلك
Ko kuwa ce ya faɗa haka ta hanyar rafkanuwa, alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin kiyayewa ne daga wannan dukkaninsa.
هو معصوم. قد قررنا البراء
To hakika mun kafa hujja, wato mun tabbatar da dalilai da ijma'in malamai
والإجماع صلى الله عليه وسلم
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masumi ne daga ce wato kishiyar musulunci ya gudana a zuciya ta sa ko harshen sa ba tare da nufi ba, ko ta hanyar rafkanuwa ne,
من جريان الكفر أو أن يتشبع عليه ما يلقيه الملك
ko a ce wato abin da mala'ika yake sa masa idan ya rikitar da shi da abin da shaidan yake sawa,
مما يلقي أو يكون للشيطان عليه سبيل,
ko ya zamanto shaidan ya samu tafarki ga Annabi,
أو أن يتقول على الله
ko kuma ya taba ya kirkire ga Allah ba da rafkanuwa ba, ko da da mantuwa ne, matuƙar ba sauka gare shi ba.
سهوا ولم ينزل عليه قد قال الله تعالى
Gashi ko Allah ta'ala ya faɗa.
لو تقول علينا بعد الأقاويل آية.
Walau taqawwala alaina ba'd alaqawil, karanta zuwa aya.
قال الله تعالى.
Ubangiji madaukakin sarki aya ce ko arama. Eh, walau taqawwala alaina ba'd alaqawil, ai aya ta cika. Eh, wato kaga aya uku za a karanta, la akhadna minhu bil yamin ko summa laqadna minhu tin, shine abin da ake nufi. Na'am.
وقال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات.
Idan la azaqnaka dhibal hayati wa dhibal mamati, har zuwa ƙarshen aya.
وجه ثاني.
Fuska ta biyu kuma
وهو استحالة هذه
shine koruwar wannan kissa gaba ɗaya ta hanyar tsokaci da al'ada.
وذلك أن هذا الكلام لو كان كما روي
Dalilin wannan kuwa cewa shi wannan zance da ya kasance irin yadda aka rawaito shi, da ya zamanto haɗuwarsa ya yi nisa, saboda kasancewarsa wato rabe-rabensa ya zama ya warware juna, wato farkon ya warware ƙarshen.
كان بعيدا متناقض الأقسام ممتزج المدح بالذم.
Sai ya zamanto an samu cuɗanyar yabo tare da zargi.
متكاتل التأليف.
Abun wato taɓarwa na talifi nasa da tsari nasa.
ولما كان النبي صلى الله عليه وسلم ولا من بحضرته من المسلمين.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance ba da wanda suke tare da shi daga cikin musulmai.
وصناديد المشركين.
Da kuma wato manya-manyan mushrikai.
ممن يخفى عليه ذلك.
Da bai zamanto wanda wannan ka zai buya gare shi ba.
هذا لا يخفى على أدنى متأمل.
Wannan ba zai buya ba afsa mafi ƙarancin mai lura.
كيف بمن رجح
To yaya ga wanda hankalinsa ko kuma wato juriyarsa ta zamanto tarin jaya?
واتسع في باب البيان ومعرفة فصيح كلامه علمه.
Wato kuma iliminsa ya zama ya yalwata a cikin babin ilimin balaga da fasannan nan na fasihin zance.
ووجه ثالث.
Fuska ta uku.
أنه قد علم من عادة المنافقين.
Cewa an sani daga al'adan munafukai.
ومعاند المشركين.
Da kangaren nan na mushrikai.
وضعفة
Da masu raunin zukata.
والجهلة.
Da jahilai daga cikin musulmai.
نفورهم.
Suna masu zaucewa ga farkon karo.
في أول وتخليط العدو النبي صلى الله عليه
Da kuma yadda da yadda abokin gaba yake cakuɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ga mafi ƙarancin fitina.
بأقل فتنة. وتعييرهم.
Almuslimina. Da yadda suka ringa aibata musulmai.
والشماتة.
Da yin dariri ko da su.
الفينة.
Wani lokaci bayan wani lokaci.
وارتداد من في قلبه مرض.
Da kuma yadda aka sami wato rashin lafiya daga cikin Wato suka ridda wayannan mutanen da dama a cikin zuciyarsu akwai raunin musulunci na daga wanda suka bayyana da musulunci.
ممن أظهر الإسلام. لأدنى شبهة.
Sai aka ga sun yi ridda saboda wata shuba ya kaɗan.
ولم يأت أحد في هذه القصة شيئا.
Babu ɗaya da ya kaito a cikin wannan kissa in ba wannan ruwaya ba mai raunin asali.
وهذه الرواية. ولو كان ذلك.
Kuma da hakan ya kasance Da Qurayshawa sun sami yin tumbe akan musulmai.
لوجدت قريشا. ولا أقامت بها اليهود عليهم الحجة.
Kuma da Yahudawa sun tsaye da hujja akan musulman.
كما فعلوا مكابرة.
Irin yadda suka yi saboda girman kai wato a cikin kisan nan ta Isra'i.
حتى كانت في ذلك لبعض الضعفاء ردة.
Har sai da aka samu radda a shashin masu rauni daga cikin wannananka.
وكذلك ما روي في قصة القضية.
Haka nan abin da aka rawaito a cikin kissan nan ta qadiyya wato ta Hudaybiya.
ولا فتنة أعظم من هذه.
Imam Alƙali ya ce babu wata fitina wato mafi girma fiye da wannan musiba da ta samu.
ولا تشجيب للمعاند.
Ba ta da fitina wato ga mai neman gaba a wannan lokacin mafi tsanani daga wannan hadisa.
أشد من هذه الحادثة. لو أمكن.
Idan da hakan ya faru,
وما روي عن معاند.
ba a rawaito daga wani mai tada karan hanci ba, ba a rawaito wata kalma daga gare shi ba,
فيها كلمة. ولا مسلم بسببها بنت شفة.
ba a rawaito ko da ‘yar dabarun baki ba wato daga musulmi da sababinta.
ودل على
To sai wannan ya shiryar da cewa ɓataccen abu yake magana da kuma tumbuke asali na ta.
واجتساس أصلها. ولا شك في إدخال بعض الشياطين.
Imam Alƙali ya ce babu kokonto cewa shashin shaidanin mutane da aljanu sun shigar da wannan hadisi
هذا الحديث على بعض مغفل المحدثين.
a shashin wanda suke rafkanannu na malaman hadisi
ليلبس به على ضعفاء.
don ya zamanto ya raunana absaron wato ya rikitar absaron nan musulmai.
ووجه الرابع.
Fuska ta huɗu.
ذكر الرواة لهذه القضية.
Wanda suka rawaito wannan qadiyya sun ambata cewa a cikin wannan aya, a cikin wannan qadiyyar ne wannan aya ta sauka.
أن فيها نزلت. إن كادوا ليفتنونك.
Wa in kadu la yaftununaka har zuwa ayoyi biyu.
وهاتان
To kaga wayannan ayoyin guda biyu
تردان الخبر الذي
suna raddin wato hadisin nan da suka rawaito shi.
لأن الله تعالى ذكر أنهم كادوا يفتنونه.
Domin dai Allah ta'ala ya ambaci cewa sun kusanta su fitanance shi har ya zamanto ya kire.
وأنه لولا أن ثبته.
Ba dan cewa Allah ya tabbatar da shi ba da ya kusanta yarkanu ilayhi karkata zuwa gare su.
ومضمون هذا.
To kaga mahukuntar wannan da abin fahimta ta sa cewa Allah ta'ala ya kiyaye manzon Allah ba zai yi kere ba, ya kuma tabbatar da shi har sai da bai karkata zuwa gare su ba ko da kaɗan.
أن الله تعالى أن وثبته. حتى لم كيف
To yaya mai yawa irin wannan Alhalin suna rawaitowa a cikin labaransu wanda suke masu rauni cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara akan karkata zuwa gare su, har ma da kire da yaban nan na ala a wato gumakansu.
وهم أنه زاد وأنه قال
Wai ma ya faɗa san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
افتريت على الله
na yi kire ga Ubangiji da na faɗa abin da Allah bai faɗa ba.
هذا
To kaga wannan kishiyar mafhumin aya ne.
وهي تضعف الحديث.
Ita kanta wannan aya tana rarra wannan hadisi, in ma da ya inganta, to yaya ma za a faɗi wannan magana alhalin hadisin bai inganta ba?
كيف ولا هذا مثل قوله تعالى.
Wannan shi ne ma misalin faɗin Allah ta'ala ne a cikin ɗaya ayar.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء.
Da Allah ya ce Allah ya ce walau lafzullahi alayka wa rahmatuhu la hammat da'ifatun minhum an yudilluk wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay'.
وقد روي عن ابن
Hakika an rawaito daga Abdullahi ibn Abbasin
كل ما في القرآن كاد
duk abin da ke cikin Qur'ani wanda ka ce ka da ko ya kadu, to yana daga cikin abin da ba zai kasance ba har abada.
وهو ما لا قال الله
Allah ta'ala ya faɗa ya ce
يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
Ya kadu sana barki ya zahabu bil absir, bai ku tafi da maganan ba.
وأكاد أخفيها.
Allah ya ce akadu ukhfiha, bai ku bayyana din ba.
قال القشيري القاضي.
Imam al-Qushairi al-Qadi ya faɗa.
وقد طلبه قريش.
Hakika Qurayshawa sun nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma Saqifa yayin da ya wuce da gumakansu,
إذ مر بآلهته أن يقبل بوجهه إليها.
Suka nema wai annabi ya fuskanto ya kalli wayannan gumakan nasu, har ma suka yi wa annabi alkawari cewa idan ya kalle su za su yi imani.
ووعدوه الإيمان وما فعل.
Annabi ko kallon su bai ba, Dama kuma ba zai yin ba.
لا كان ليفعل. قال ابن الأنباري.
Ibn al-Anbari ya ce
ما قارب الرسول
annabi bai kusanta ba, bai ma karkata ba.
وقد ذكر في معنى هذه الآية تفاسير أخرى.
An ambaci wasu tafsiran daban a cikin ma'anar wannan aya na daga abin da muka ambace shi na daga nassin Allah ta'ala a bisa cewa wato manzon Allah ma'asumi ne.
ما ذكرنا رد سفساف.
Wannan da yake maida wato yake raddi ga safsafa, wato maganganu raunana.
ولن يبقى في الآية
Ba abin da yawan ba a cikin wannan aya sai dai cewa Allah ta'ala ya yi baiwa a bisa annabin sallallahu alaihi wasallama da kiyaye shi da tabbatar da shi na daga abin da gabarai suka kai gare shi, kuma da abin da suka nema daga fitinan nan tasa.
إلا أن الله تعالى وتثبيته قاده به ورموا من فتنة ومرادنا من ذلك.
Imam alƙali ce mu abin da muke nufi a nan shine tsarkake manzon Allah
واسمته صلى الله
da kuma bayanin cewa manzon Allah masumi ne sallallahu alaihi wasallama.
هو مفهوم الآية.
Shine abin da aya take fahimtarwa.
أما المأخذ الثاني.
To mun gama da ma'akhazi na farko yanzu, shine ammal ma'akhazul awwal, farkon karatu. To yanzu ko za mu shiga an rusa hadisin bai inganta ba kwata kwata, la a isnadi wala a matani wala a ma'ana. To yanzu kuma za mu dawo ma'akhazi na biyu, amma sa hadisin ya inganta, to shi ma alƙali zai kawo dalili.
وهو مبني على
To wannan abin gini ne a bisa cewa wato hadisin nan a yi tasliminsa a zamanto amma sa ma hadisin ya inganta.
وقد أعاذنا الله.
Gashi ko Allah ta'ala ya kiyaye mu hadisin bai inganta ba, sai dai sha'anin da lamarin amsa kowane hali dai.
لكن على وقد أجاب عن ذلك أئمة المسلمين.
Eh, ita malaman musulmai, malaman musulunci sun amsa da amsoshi.
من هلقة
A cikinta akwai zance wanda yake ramamme da akwai zance wanda yake mai kiba.
ومن ما روى قتادة
A cikinta akwai abin da Qatar dan da Amatu ya rawaito da Muqatil dan Hayyana
ومقاتل أن النبي صلى الله عليه وسلم
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gangadi ne ya same shi
عند قراءة هذه السورة
yayin da yake karanta wannan sura.
فجرى هذا الكلام على لسانه.
Sai wannan zance ya gudana a bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hukuncin bacci.
وهذا لا يسوء.
Wannan zance ku ba zai inganta ba,
إذ لا يجوز على النبي صلى الله عليه وسلم مثله
domin misalin irin wannan ba zai halatta ga annabi ba sallallahu alaihi wasallama a wani hali daga halayensa.
في حالة من ولا يخلقه الله على لسانه.
Allah bai kashe zai halicce ka a harshen manzon Allah ba.
ولا يسل الشيطان عليه في نومه.
Sannan shaidan ba zai samu wato shugabanci akan annabi ba sallallahu alaihi wasallama a halin annabi yana rintsawa ko yana farke,
ولا يقظة. لعصمته في هذا الباب.
saboda manzon Allah masumi ne a wannan babi daga duk gaba ɗayan wato mantuwa da kuma rafkanuwa.
من جميع الأمر في قول الكلبي.
Ya zo a cikin a faɗin nan na shi Kalbi ɗin nan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai ya zantar da kansa ne.
إن النبي صلى الله عليه قال ذلك شيطان
Wai sai shedan ya faɗi wannan magana a harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
في رواية ابن
A ruwayan nan ta malam dan Shahabu, shi kuma daga Abubakar dan Abdurrahmani dan Hishamu dan Mugira, Ya ce wasa sai irab kanuwa.
أبي بكر بن قال وسها. فلما أخبر بذلك
Yayin da aka ba Annabi labarin haka, sai ce ai wannan nan ka daga shedan ne.
قال إنما وكل هذا
Imam Alƙali ce duk wannan bai inganta ba a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan.
أن يقوله النبي لا سهوا
Ba zai yi a halar kanuwa ba, ballantana a ce yana nufi ya faɗa haka.
ولا قصدا. ولا يتقوله الشيطان على
Shedan ma ba zai iya ƙirƙirar wannan ba a harshen manzon Allah.
وقيل لعل النبي صلى الله عليه وسلم قاله
Wakila aka ce tayyu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa haka a cikin tsatsakin karatunsa a bisa takadirin nan na at-taqriru, tabbatarwa da kuma urustawa ga kafirai, mana wato tilkal garadi kulula, yanzu wa'annan su ne wato kuma ruruwa wanda suke madawaka, kuma su ne wa'annan shafa'atun da yanzu ceton sa ake nema, ma'ana urusta su yake yi a waccan a wannan magana kenan, irin yadda Annabi Ibrahim alaihi salam yake cewa haza rabbi, a bisa kaulin da ya kalli tauraro ya kalli wata ya ce haza rabbi, ma'ana a haza rabbi, yanzu wannan shine Ubangiji na.
على تقدير التقرير على أحد التاويلات
A bisa ɗayan tawili guda da tawilan da malamai suka yi, haka nan da faɗin nan nasa
وقوله فعله كبيرهم
ya ce bal fa'alahu Kabiru haza, bayan yayi kawai da bayanin nan na rabewa tsakanin zance guda biyu, sannan sai ya dawo zuwa karatunsa.
بعد السكت وبيان الفصل ثم رجع إلى
Eh, wato da aka tambaye shi man fa'ala haza bi alihatina ya Ibrahimu, waye yayi wannan ya Ibrahimu? Eh, a anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahimu? Eh, to sai ke cewa a'a, wato bal fa'alahu, bal fa'ala shine a sakatan a wannan kira'a kenan. Shi yayi, waye yayi? Ibrahim da kuma a ƙarshe, domin kafin a ce bal fa'alahu sai Ibrahim ne a farko. Yawwa, shi Ibrahim ƙarshen aya, ya Ibrahim, sai ce bal fa'alahu, ma'ana shi yayi. To magana ta wuce. Kabiruhum haza fasaluhum in kanu yantiquna, wannan sabon magana ce. To shine abin da wannan kira'a take nunawa.
وهذا ممكن.
To wannan abu ne wanda yake mai tabbatuwa tare da bayanin rabewa da kuma samun wata dalili wanda yake shiryewa bisa manufa,
بيان الفصل وقرينة وأنه ليس من المت
kuma cewa shi baya daga cikin abin da ake karantawa, shine ɗayan abin da Alƙazi Abubakar Albaƙillani ya faɗa.
هو أحد ما ولا يعترض على
Ba za a yi bijirere ne a bisa wannan ba da abin da aka rawaito cewa shi ya kasance a cikin sallah ne,
ما روي أنه كان قد كان الكلام قبل
domin zance a wannan lokacin ba hana ba, amma abin da yake bayyana yake kuma rinjayuwa a cikin tawili nasa inda wugarinsa da kuma wajen waninsa daga mahaƙiƙai a sami ka wuya cewa an yadda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance irin yadda Allah ta'ala ya masa umarni, yana karanta Alqur'ani karantawa, yana kuma rabewa tsakanin ayoyi rarrabewa a cikin karatu nasa,
والذي يظهر على تسليمه كان كما أمره يرتل القرآن ويفصل كما رواه الثقات
irin yadda amintattu suka rawaito daga gare shi.
ويمكن
To zai yiwu shaidanu su zamanto sun yi kardado ga wayannan kawaici na manzon Allah. Manzon Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai a ji yayi shiru. Arrahmanir rahim, sai a ji yayi shiru. To wai sai ce to za a iya yiwuwa a cikin irin karatun da manzon Allah yake a wannan lokacin ya karanta yayi shiru, shi kuma shaidan sai saki irin wannan lafazan nasa, shi mutane suka ɗauka wai Annabi ne yake faɗa wannan magana bayan bai shi faɗa ba.
ودسه فيها
Da kuma irin dassin abin da ya kirkire shi na daga wayannan kalmomi, yana mai kwaikwayon muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
من تلك محاكيا بحيث يسمعه من دنا إليه
ta yadda wanda ya kusanci Annabi daga cikin kafirai yake jin wannan magana, sai suka yi zatanta wai Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, suka zo ko suka ringa yaɗawa.
فظنوها لم يقدع ذلك عند المسلمين
Amma wannan bai zama abin suka ba wajen musulmai, tunda Allah ya kiyaye surar gabanin nan a bisa irin yadda Allah ta'ala ya saukar da ita da tabbatuwar su daga halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zargin nan na al'ausanu gumaka da aibata ta a bisa irin yadda aka sani minhu daga gare shi.
بحفظ السورة على ما ما عرف منه. وقد حكى موسى بن عقبة.
Musa dan Uqbata ya kaito mukatarnin wannan a cikin wato magazi nasa, har ma yana ice hakika musulmai Ba su ji ta ba.
قال إن المسلمين لم يسمعوا إنما ألقى الشيطان ذلك في أسماء
Kada dai shaidan ne ya jefa wannan ka a cikin majiyan nan na mushrikai da zukatan mushrikan.
ويكون ما أريد
Sai ya zamanto abin da aka rawaito na daga soso zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallama ga wannan daidaitawa ne da wannan shubha.
بهذه
To wanda kuma shine sababin wannan fitina.
وقد قال الله
Gashi ko Allah ta'ala ya faɗa ya ce:
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي.
Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, har zuwa ƙarshen aya.
ومعنى
To kaga ma'anar tamanna a cikin wannan aya da ce illa idza tamanni alqa shaydanu, to ma'anarsa shine tala ya karanta.
قال الله تعالى لا يعلمون الكتاب إلا أماني.
Allah ta'ala ya faɗa ya ce: La ya'lamuna alkitaba illa amani, ai ma'ana amani shine tilawa.
قوله وينسخ الله ما يلقي الشيطان.
Da faɗin nan nasa da ya ce: Fa yansahu Allahu ma yulqi shaydanu, ma'ana Allah yana tafi da abin da shaydan ya jefa, ya gusar da rikici da shi, ya kyautace ayoyinsa.
يذهبه. ويزيل ويحكم قيل معنى الآية
Wakila aka ce ma'ana ita wannan aya shine abin da yake aukuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama na daga rafkanuwa idan yayi karatu, sai ya zama ya faɗa kulli zalika ga wannan nanka, sai ya dawo anu gabarinsa.
هو ما يقول وينتبه لذلك هذا نحو قول
Wannan shine katarnin faɗin malam Kalbi a cikin wannan aya, cewa wai ya zantar da kansa ne.
أنه حدث نفسه وقال إذا تمنى
Yace za ta manna ma'anarsa Ma'anarsa ya zantar da kansa.
أو حدث نفسه. وفي رواية أبي بكر بن عبد
Ya zo a cikin ruwaya nan ta Abubakar dan Abdurrahmani katarnin wannan.
وهذا السهو
Kaga wannan rafkanuwa a cikin karatu kada dai yana inganta a cikin abin da tafarkinsa bai canza ma'anoni ba, bai musanya lafuzza ba, da ƙara abin da babu shi a Ƙur'ani.
إنما يسوء في وتغيير وتبديل الألفاظ وزيادة ما ليس من القرآن.
Kaga sabanin wannan kenan, tunda wannan da an samu wannan abin da ake magana ya canza ma'ana, ya canza lafazi, ya ƙari a cikin Alƙur'ani.
بل السهو
Bar dai ita rafkanuwa a sarayar da aya ɗaya daga cikinsa ko kalma ɗaya, sai dai cewa shi duk da hakan ba za a tabbatar da shi a afsa kan wannan rafkanuwa ba.
أو كلمة ولكنه لا بل ينبه
Bar dai ana faɗakar da shi a kai nasa, sannan a tunasantar da shi a take afsa abin da sannan da sannan za mu ambace shi a cikin hukuncin abin da yake halatta gare shi na daga rafkanuwa da irin abin da baya halatta.
ويذكر به للحين على ما سنذكره في حكم ما وما لا يجوز ومما يظهر في تأويله أيضا
Yana daga cikin abin da yake bayyana a tawilin nan nasa har ila yau cewa malam Mujahid dan Jabaru ya rawaito ita wannan kissa, yace wal garani qatul ula.
أن مجاهد روى والغرانقة إن سلمنا القصة
Idan mun sallama wannan kissa, sai mu ce
لا يبعد أن هذا كان قرآنا.
To a wannan ba zai nisanta ce shi ma Qur'ani bane ba.
والمراد
Sai ya zamanto abin da ake nufi da garani qatul ula kuma cewa cetonsu ana da ƙaunarsa su ne mala'iku a bisa wannan riwaya.
أن شفاعة على هذه وبهذا فسر الكلام.
To da wannan ne malam Kalbi ya fassara garanika cewa mala'iku ake nufi.
وذلك أن الكفار كانوا يعتقدون الأوثان بنات الله
Wannan nanka cewa kafirai sun kasance sun kasance suna kudirce al'ausana, gumaka, da kuma mala'iku cewa yayin Allah ne, irin yadda Allah ta'ala ya kaito gare su kuma ya musu raddi a cikin wannan sura da faɗin nan nasa: alakum zakaru wa lahul unsi.
وما كالله عنهم ألكم الذكر أنكر الله كل هذا من قوله.
To sai Allah ta'ala ya inkarin duk wannan daga faɗin nan nasu.
ورجاء الشفاعة الملائكة صحيح.
To shi kuma To alƙali ya ce mutum ya ƙaunaci ceto daga wajen mala'iku abu ne tabbatacce. To ka ji fa jama'a, ka je wajen ka roƙi mala'ika icece ka abu ne ingantacce. To ina kuma ga shugaban halitta annabi Muhammad? Ashe shine aula, domin hadisi ya tabbata a cikin Tirmidhi, Anas dan Malik ya ce ya Rasulullahi, ka cece ni. Annabi ya ce ana fa'ilun, zan cece ka. Sai ce in mun zo lahira ina zan haɗu? Sai ce ka neme farkon nema na ka je gurin tafki da. Yace na zo ban same ka ba. Yace ka je gurin mizani, gurin awo. Yace na je ban same ka ba. Yace ka je gurin siradi. Annabi ce ba zan ƙetare wayannan guraren ba. To ka duba annabi, to kaga anan hadisin nan annabi ya bada halike din lahira. Ba taɓa samun annabin da ya ba wa al'ummarsa abin da za su dogara da shi irin annabi Muhammadu ba. Amma wai sai aka samu a cikin al'umma annabi wanda zai hau mumbari irin na annabi kuma ya dinga cin dunduniya annabi. Wannan akwai hatsari babba a cikin al'amuran a cikin al'ummar musulmi. Kuma wai musulmi ne shi, wannan abin kamar kira kake zuwa ga addinin musulunci. Babu shakka wannan barna ce. Muna fatan Allah ya yi mana maganin masu irin wannan aiki. Kuma wato akwai ƙalubale ƙwarai da gaske wallahi ga al'ummar musulmai. Su malamai su ne masu gyaran al'umma.
To yayin da aka ce su ma malaman a ɓata suke, to ya kenan ina al'umma za ta? Allah ya kama ɗauki, Allah ya kama ɗauki. Shi yasa muke bawa irin waɗannan masu sababbin fahimtar da za su daure, tun da galibin su neman shuhura da neman wani abu na duniya shi dame su. Wallahi da za su daure, da gwamnatoci za su daure su taimaka dina saka irin wayannan guraren, su ɗauko wata sana'a su ba malami. Idan aka ba irin wayannan malaman wanda dama can ba harkar su bace kwata-kwata, shiga suka yi daka, to idan aka ce yau ga wata sana'a an ba su, ya fi musu zaman lafiya. Yi mafi yawa rashin aikin yi ne idan yi musu wannan abu. Me yasa za ga masallatai tili duk inda ka shiga tafsiri ake yi? Shin tafsirin nan dama ka'idarsa abin da ake buƙata kenan a kansa. Ana so a gaya maka Allah, ka ji abu a cikin zuciyarka, ka dawo zuwa ga musuluncin ka, ya zama ya jaddada a cikin imaninka. Amma yau kawai sai ya zamanto kullum daga wannan an zagi wancan, wannan an zagi wannan, wannan an koma nan. To mafi yawa da za a samu su samu aikin yi, su samu sana'a, aikin gwamnati ko wani abu makamancin haka, wallahi da sun ƙyale waɗanda suke harka sun yi harkar su. Allah ya kama na ƙarshen wannan lamari a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin.
فلما تأوله المشركون
Yayin da mushrikai suka yi tawili afsa cewa abin da ake nufi da wannan ambato shine gumakansu,
على أن ولبس عليهم الشيطان
shedan ya zamanto ya rikitar da su wannan nanka, ya zamanto ya ƙawata su a cikin zukatansu, ya kuma jefa shi ilayhim zuwa gare su.
زينه وألقاه سق الله
To sai Allah ta'ala ya shafe abin da shedan ya jefa, sai Allah ya kyautace ayoyinsa, ya kuma ɗaukake wato karanta wayannan lafazai guda biyu wayannan da
وحكم ورفع وجد الشيطان بهما سبيلا
wanda shaidan ya sami tafarki bihi ma da su dan ya rikitar, irin yadda aka shafe da yawa daga cikin ayoyin Qur'ani kuma aka ɗaukake talawoyinsa.
وما ينسب كان في
To haka nan a cikin saukar da Allah ta'ala ya lizalika ga wannan nan ka akwai hikima.
في نسكه
A cikin shafewan ma akwai hikima.
ليضل به من يشاء ويهدي من يشاء.
Liyudilla bi man yasha'u wa yahdi man yasha'u.
وما يضل به
Wa ma yudillu bi illa al-fasiqin.
وليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم. آية.
Allah ya ce li yaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladzina fi qulubihim maradun wal qasiyatu qulubuhum wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id. Wa liya'lama alladhina utul ilma annahu al-haqqu min rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum wa inna Allaha Lahadi allazina amanu ila siratin mustaqim. Ay ayata an kusa ko? Na'am.
وقيل إن النبي صلى الله عليه
Wasu malaman suka ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da ya karanta wannan sura ya je daidai wajen ambatan Lata da Uzza da kuma Manata Salisul Lukhuri, wai sai kafirai suka ji tsoron kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo da wani abu ne daga zargin wayannan gumaka, sai suka yi gaggawa zuwa yabanta da wayannan kalmomi guda biyu.
لما قرأ وبلغ ذكر ومناة خاف أن يأتي سبقوا إلى خلدوا في تلاوة النبي صلى الله عليه وسلم.
Dan su kawo wato cuɗanye a cikin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine wal gaufi da Allah kuma tagalibuna wa yushaggibu alai, su kawo su da fitina akan sa afsa al'adan nan tasu shikenan ma da faɗin nan nasu.
على عادة لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
La tasma'u li hadha alqur'ani wal gaufi la'allakum taglibun.
نسب هذا الفعل
An jingina wannan aiki zuwa shedan ne saboda shi shedan shi ɗauke sa kan wannan aiki, sannan kuma suka daidaita wannan nanka suka yada shi.
بحمله وأشاءوا ذلك. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال
Wai kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan.
فأذن بذلك من كذبهم
To sai ran manzon Allah ya su daga wannan ƙarya da suka yi da kuma kirai da suka yi alayhi gare shi.
وافترائهم صلى الله تعالى
Sai Allah ta'ala ya ba wa manzon Allah haƙuri da faɗinsa da yake cewa
ما أرسلنا من قبلك الآية
wa ma arsalna min qablika zuwa ƙarshen aya.
وبين للناس الحق من ذلك.
Ya bayyana wa mutane wato hakika daga barna min zalika daga wannan nanka, ya kuma kyautace Qur'ani, ya kyautace ayoyinsa,
وحفظ ودفع ما لبس به
sannan ya angize abin da abokin gaba ya zamanto ya rikitar da shi,
ما دمنه تعالى من قوله
irin yadda Allah ta'ala ya lamunce daga waɗannan nasa.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
ذلك ما روي من قصة
Yana daga wannan nanka abin da aka rawaito daga kisa Annabi Yunus alaihi salamu
أنه وعد قومه العذاب
cewa yewa mutanensa alƙawari na narkon azaba, cewa Allah zai musu azaba.
نعم.
To, yayin da suka tuba, to sai Allah ya yaye musu azaba.
فلما كشف عنهم قال لا أرجع إليهم كذابا.
Sai yake cewa, Ni ba zan koma zuwa ga wayannan mutane ba, tunda na ce za a yi musu azaba kuma ba a yi musu ba. Yace ba zan koma zuwa gare su ba abadan, har abada.
فذهب مغاضبا.
Sai ya fita yana mai fushi ga mutanensa. Fa alam, kai sani akar Allah ya girmama ka irin yadda kana girmama annabi.
أن ليس في كبر من الأكبار.
Wato an ce su ne mutanen da wato Allah bai taba nufin zai azaba ba, ya ɗauke azabar sai ga wayannan mutanen. Shi sa Allah ya ce fa la kanat qaryatun amanat fa nafa imanuha illa qauma Yunus lamma amanu to kashafna anhum azabal khizi yawwa fil hayati dunya wa mata'nahum ila hin. Allah ce mun ɗauke musu azaba bayan sun yi tuba, sun yi imani. Amma sauran al'ummai ko me suka yi, in dai azaba ta taho to ba wata magana. Su ko wayannan sai suka yi, amma an ce sun yi addu'o'i. Daga addu'o'in da suka yi suka ce Allahumma ya hayyu hina la hayya wa ya hayyu la ilaha illa anta Allahumma inna dhunubana qad azumat wa anta a'zamu minha wa ajallu if'al bina ma anta ahluhu wa la taf'al bina ma nahnu ahluhu. Suka roki Allah, Allah ya wato yaye musu wannan musifa. Suka yi roki Allah da wannan wato addu'a. To mu ma yanzu a wannan ƙasa tamu muna roƙon Allah, musamman waɗanda suke maganganu a haƙƙin manzon Allah, don wannan shi fi damu mu a yau. A zamanin Maulidin Manzon Allah ba su bari an zauna ba, yanzu a zamanin ibadar azumi ita ma ba su bari an zauna lafiya ba. Sai sun ɗauko abin da zai cizguna wa musulmi, ya taɓa zuciyar musulmi. To muna roƙon Allah, Allah kai mana maganin wayannan mutane, Allah kai mana maganin wayannan mutane, Allah ka kawaitar da su albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah. Za su je. Fa'alam akram Allah.
وألم
Kai sani akramaka Allah, Allah ya karrama ka, annahu laysa fi khabar min al-akhbar al-waridati, babu wani labari daga cikin labaran da suka zo fi hadha babi, a cikin wannan babi, anna Yunus alayhi salam qala lahum, annahu Yunus ba fa ya ce su inna Allaha muhlikukum, ba ta ya ce Allah zai halakar da ku ba, a addu'a yi kawai. Wa inna ma fi annahu da'a, kawai addu'a yi. Eh, ya musu addu'a ba karara cewa su da halaka Allah ya halakar da su. Wa du'a'u, ita addu'a ba labari ba ne ba wanda za a ce ana neman gaskiyarsa da kuma sare ta sa, sai dai cewa shi ya faɗa gare su ya ce hakika azaba za su zo muku da asubahi, wato lokaci kaza da lokaci kaza.
إن العذاب وقت كذا كان ذلك.
To wannan abin da ya gaya musu ya tabbata cewa yadda ya ce wato ranar farko za ku ga gari ya yi duhu, na biyu za ku ga gari ya yi ja, na uku za ku ga gari ya yi baki, to sai azaba ta zo. To da suka ga wannan abin suka ce wallahi da gaske ki, tun da muka da gaske ki, to mu haɗu gaba ɗaya mu ce Allah kuka muna tuba. To shikenan ku sai abin ya faru haka.
ثم رفع الله.
Sannan sai Allah ya ɗauke musu wannan azaba, ya musu tadaruki.
وتدارك. قال الله.
Allah ta'ala ya faɗa
إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم العذاب الخزي.
Illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi, har zuwa ƙarshen aya.
وروي
An rawaito a cikin labarai cewa su sun ga alamomin wannan azaba da kuma alamomin sa.
أنهم رأوا قال ابن مسعود.
Abdullahi dan Mas'udin ne faɗi wannan.
وقال سعيد بن
Sa'idu dan Jubairin ya faɗa yace azaban nan lulluɓe su ta yi irin yadda tufafi yake lulluɓe kabari.
غشاهم كما يغشي الثوب
Idan ka ce
وما معنى ما روي أن عبد الله بن أبي سرح
menene ma'anar abin da aka rawaito cewa Abdullahi dan Abi Sarhin
كان يكتب لرسول الله صلى الله
ya kasance yana yin rubutu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai irin da ya koma mushriki, Ya koma wajen Qurayshawa, sai yake cewa da Qurayshawan
وسار إلى قريش. قال لهم إني كنت أصرف
wai shi yake juya Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda ya so.
كان يملي
Wai ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masa shifta cewa rubuta Azizun Hakim.
وأقول أو عليم حكيم.
Wai ya ce sai ya ce shi kuma ko dai in rubuta Alimun Hakimun.
ويقول
Wai sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi eh, je ka rubuta, duk ɗaya ne.
كل وفي حديث آخر
A wani hadisin kuma daban wanda ba hadisin wannan mutumin ba, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi To shine dai Abdullahi dan Abi Sa'id cewa rubuta abu kaza, sai ya ce A ko dai rubuta abu kaza, sai ya ce eh, rubuta da yadda ka so.
ويقول له النبي اكتب كذا. أكتب كذا. ويقول أكتب كيف ويقول اكتب عليم
Sai ya ce rubuta Aliman Hakima. Shi kuma sai ya ce a ni sami an basira zan rubuta.
Sai wai sai annabi ya ce da shi, rubuta yadda ka so.
اكتب كيف شئت. وفي الصحيح
Ya zo a cikin hadisi ingantacce kuma, wato wani wata ruwaya ce ba wannan ba.
نعم، عن أنس رضي الله عنه أن نصرانيا كان يكتب للنبي صلى الله عليه وسلم بعد ما أسلم، ثم ارتد، وكان يقول لا
Shi kuma daga Anas dan Maliku, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa wani banasare ya kasance yana yin rubutu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya musulunta, sannan ya yarda daga baya. Ya kasance yana cewa wai ya faɗi sunan manzo Allah, ya ce wai bai san abin da za a rubuta sai abin da ya rubuta masa. To ba alam kai san to shine wanda aka sa shi a cikin kabari, ƙasa ta wurgo shi, shi wannan ba nasara.
ألم
Eh, aka ta wurgo shi, aka sake sa shi, ta wurgo shi. Daga baya sai duwatsu aka samu aka daddora a kansa kawai gaba ɗaya, ya tsiyaye fa ƙasa. To annabi ce ƙasa tana karɓar wanda ya fi shi sabo ma, amma Allah ya masa haka ne don ya zama izina ga al'umma. Fa alam kai sani Allah ya tabbatar da mu da kai alal haƙi akan gaskiya, da kai mai neman sani.
ثبتنا الله وإياك ولا جعل للشيطان وتلبيسه الحق بالباطل إلينا سبيلا.
Allah kada ya ba wa shaidan tabarki a cikin mu, wato da rikitar wanda yake a sha'anin gaskiya ya juya da ta koma ƙarya.
أن مثل هذه الحكاية أولا لا توقع في قلب مؤمن ريبا،
Cewa misalin irin wannan hikaya, abu na farko, kata wato jefa kokonto a cikin zuciyar mumini, domin dai ta hikaya ce amsa wanda iradda ya kafirce da Allah.
إذ هي حكاية عمن ارتد وكفر بالله، ونحن لا نقبل خبر المسلم الملتهب.
Imam Alƙali ce to ai ga ƙa'ida, mu a cikin mu ma musulmi ya zama ɓata gari, ko musulmi ya zama to ba shi da ahali ya karɓa hadisi, kama a ce yayi ƙarya ko an same shi yayi ƙarya ko yayi yaudara, ba za ka ba hadisin ba. To yaya fa kai ba bi kafirin, yaya za ka karɓi maganar kafiri iftara huwa wa mislu Allah wa rasulihi, yayi kiran ƙarya ga Allah da manzon Allah, kuma ce za ka karɓi maganar sa?
ما هو أعظم من ذلك، والعجب لسليم العقل يشغل بمثل هذه الحكاية
Irin abin da yake mafi girma fiye da wannan, abin mamaki ga wanda yake mai kubutacciyar hankali, yaya zai shagaltar da sirrinsa misalin wannan hikaya bayan gogashi ta zo daga abokin gaba kafiri mai ƙin addini, mai ƙire ga Allah da manzansa?
وقد صدرت من كافر مبغض مفتر على الله، ولم يرد عن أحد من المسلمين،
Bai zo daga ɗaya daga wajen musulmi ba, babu ɗaya daga sahabbai da ya ambaci wannan,
لا ذكر أحد من الصحابة أنه شاهد ما قاله
cewa shi ya ga ma ƙalahu, abin da ya faɗe shi, a da abin da ya ƙirƙira amsa annabin Allah ta'ala.
وافتراه على نبي الله، وإنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
Dama kuma Allah ya ce, Allah ya ce inna ma yaftaril kadhiba allazina la yu'minuna bi ayati llahi wa ulaika humul kadhibun.
وما وقع من ذكرها في حديث أنس رضي الله عنه وظاهر حكايتها، وليس فيه ما يدل على أنه شاهدها،
Abin da ya auku na daga ambatanta a cikin hadisin Anas dan Maliku, Allah ya ƙara yadda gare shi, da zahirin hikaya ta su, baya nuna cewa sayyidina Anas ya ga wannan abin da ya faru.
ولعله حكى ما سمع.
Tayu ya kai to abin da ya ji daga wajen wani ne.
وقد علل البزار حديثه ذلك،
Imam al-Bazzaru ya illanta wannan hadisin nasa, yake cewa Sabitu ne ya rawaito shi daga Anas dan Maliku, amma ba a bi shi akan wannan ruwayar ba.
وقال رواه ثابت عنه ولم يتابع عليه. ورواه حميد عن أنس قال وأظن حميدا إنما سمعه من ثابت.
Humaidu ma ya rawaito shi daga Anas dan Maliku, ƙala sai ya ce, amma ina zaton Humaidu ya ji shi ne daga Sabit, shi kuma daga Anas.
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله: ولهذا والله لم يخرج أهل الصحيح حديث ثابت
Alƙazi Abul Fadl ya faɗa, Allah ya gamdakatar gare shi, dan haka ne Allah ne masani. Ma abota hadisi in gata ce ba su fitar da hadisin Sabitu dan Bunani ba, ko kuma Humaidu ni Dawilu.
ولا حميد. والصحيح حديث عبد العزيز بن رفيع عن أنس رضي الله عنه الذي خرجه أهل الصحة
Zance mafi inganci shine hadisin nan na Abdulaziz dan Rafi'in, wanda ya rawaito daga Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi. Wannan da ma abota hadisi ingantacce suka fitar da shi, kuma muka ambace shi a baya.
وذكرناه، وليس فيه عن أنس شيء من ذلك
Babu a cikinsa, ba a rawaito daga Anas a cikinsa faɗin wani abu daga wannan ka ba daga ɓangaren kansa, sai hikayar da ya game da wannan mai ridda, wannan ba nasare.
من قبل نفسه إلا من حكاية الثاني. ولو كانت سيئة
Imam alƙali ce da wannan abu ya zama ingantacce, da babu suka a cikinsa,
لما كان فيها قدر ولا توهيم للنبي صلى الله عليه وسلم فيما أوحي إليه، ولا جواز للنسيان والغلط عليه والتعريف فيما بلغه
babu wahimtarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da aka yi wahayi zuwa gare shi, babu halattawa ga mantuwa da kuma jingina kuskure gare shi, ko juyawa akan abin da Allah ya isar da ya umarsa umarni ya isar.
ولا آن في نظم القرآن،
Ba za a samu suka ba a cikin tsarin Alkur'ani, kuma cewa shi daga Allah yake, domin babu abin da ke cikinsa inda ya inganta mafi yawan a ce shi mai rubutu ya faɗa ya ce alimun Hakim, ya ko rubuta haka.
وأنه من عند الله، إذ ليس فيه أكثر من أن قال له عليم أو كتبه. قال له النبي صلى الله عليه
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce haka zancen yake.
وسبقه لسانه أو قلمه
Sai ko harshen sai ya rigaye shi, ko wato alƙalamin nan nasa ya rigaye shi da kalma ko kalma biyu na daga abin da aka saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana da wannan ka gare ta.
أو كلمة ما نزل قبل إظهار الرسول لها كان ما تقدم مما أملاه الرسول
Domin abin da ya gabata daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shifta gare shi yana shiryawa akan ta, yana kuma hukunta aukuwa ta da wani ƙarfin wato ikon mai rubutu a zance da kuma sanin sa da zancen da kuma wato kyawun hissi motsinsa da kaifin hankalinsa, irin yadda yake tabbatuwa al'arbu ga masani.
يدل عليها يقتدي قدرة الكاتب ومعرفته وجودته ما يتفق ذلك إذا سمع البيت أن يسبق إلى
Idan ya ji baiti sai ya ga mutum ya yi gaggawa zuwa kafiyar baitin ƙarshe ko kuma fara zance kyakkyawa zuwa abin da zai cika da shi.
مبتدأ الكلام إلى ما يتم ولا يتفق ذلك في جملة الكلام
Amma wannananka ba zai haɗu ba a cikin jimlar zance, irin yadda wannananka ba zai zama to ya sami ittifaki ba a cikin aya ɗaya ko sura gaba ɗayanta.
كما لا يتفق ذلك وكذلك قوله
To haka nan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya inganta da yake cewa kullun sawabin duk ɗaya ne.
قد يكون هذا فيما فيه من مقاطع
To za ta iya yiwuwa irin abin da yake cikinsa na daga mayankar ayoyi ya zama to akwai fuska guda biyu ne, ko kuwa ce akwai kira'a guda biyu wanda aka saukar da su baki ɗaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وجهان فأملا إحداهما
To sai ishifta ɗaya, shi kuma mai rubutun ya sadu da kaifin hankalinsa da sanin nan nasa da mahukuntar zance zuwa ɗayar.
توسل معرفته فذكر عن النبي
To sai ya ambace ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama irin yadda muka gabatar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya katartar da shi.
وصوبها له ثم حكم الله من ذلك
Sannan Allah madaukakin sarki ya kyautace min zalika daga wannan ka abin da ya kyautace, ya shafe abin da ya shafe, irin yadda an samu wannan ka a cikin shashin mayankar ayoyi, misalin faɗin Allah ta'ala da ya ce
ونسخ ما نسخ كما قد وجد ذلك قوله تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
In tu'azibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim.
وهذه قراءة
To kaga wannan shine qira'ar jamhurin malamai.
وقد قرأ جماعة
Amma an samu wasu sun karanta sun ce fa innaka antal ghafurur rahim, amma ba ta cikin musafi Usmani.
فإنك أنت ليست من وكذلك
To haka nan wasu kalmomi wanda suka zo a bisa fuskoki guda biyu a wajen wani mayankar aya.
في غير المقام قرأ هذه ما معا
Jamhurin malamai sun karanta su gaba ɗaya kuma sun tabbata a cikin musafi, misalin
وثبتتا مثل وانظر إلى العظام كيف ننشرها
wanzur izami kaifa nunshurha, da kuma wato kaifa nunshizuha. Na da kuma wato ya ina hukum illa lillah ya qussul haqa. To akwai wanda suka zo ina hukum illa lillah ya qadul haqa.
وكل هذا لا
To kaga duk wannan baya wato baya sa a samu kokonto,
ولا يسبب للنبي صلى الله عليه وسلم غلطا
baya jingina kuskure ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko wahami. Hakika an faɗa an ce wannan yana iya ɗaukan fasara
أن يكون فيما يكتبه عن النبي
ya zamanto abin da yake rubutawa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zuwa mutane wanda ba Qur'ani ba.
الله
To sai Allah sai ya sifanta Allah, ya ambaci Allah a cikin yadda Allah yadda ya so. Fasali kenan da ka rabe mana.
هذا القول فيما طريقه البلاغ
Wannan mazance kenan a cikin abin da tabarkinsa ya zamanto isar da yake.
وأما ما ليس سبيله سبيل البلاغ
Amma wanda zancensa ba isar da aike ba ne na daga labarai wannan da babu madogara gare ta zuwa hukunce-hukunce, babu labarin nan na makoma shi lahira, ba a raba ta zuwa wahayi, bar da ita a cikin al'amuran duniya da halayen kansa.
وأخبار بل في أمور الدنيا الذي يجب تنزيله النبي
To abin da ya wajaba a kudurce shi shine a tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
يقع خبره في شيء
Wato an yaga khabaru, a ce labarin sa ya auku a cikin wani abu daga wannananka, sabanin yadda Annabi ya ba da labari.
خلاف مخبر
Haka ba zai faru ba da nufi, ba zai faru ba da rafkanuwa, ba zai faru ba da kuskure.
وأنه معصوم من ذلك
Kuma cewa manzon Allah abin kiyayewa ne a cikin wannananka a halin yadda ta sa da kuma halin kishiyar yadda da kishi, wato da kishiyar kakaci da kakacin nasa, da lokacin lafiyarsa da lokacin rashin lafiyarsa.
في حال دليل ذلك
Dalilin wannananka shine haɗuwan nan na marigaya da ijma'in nan nasu alayya kai nasa.
ذلك من دين
Dalilin wannan Cewa mu mun sani daga wato al'adar sahabbai da al'adar nan tasu, suna yin gaggawa zuwa gaskata gaba ɗayan halayen annabi da kuma amincewa da gaba ɗayan labaransa a cikin kowane babi ya kasance, kuma a bisa kowane abu ya auku.
مبادرتهم والثقة بجميع وعن أي شيء وقع وأنه لم يكن لهم توقف.
Sannan ba su da tawakkufi a kai nasa, ba su da kai kawo a cikin wani abu ne na daga cikinta, ba su da neman tabbatuwa a bisa halinsa.
ولا استثبات عند ذلك هل وقع
Yayin haka, shin wannan abin da annabi ya faɗa akwai rafkanuwa a cikinsa ko babu?
ولما ترجع ابن
Yayin da Ibn Abul Uqayq ya kafa hujja ba Yahudan nan a bisa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi, yayin da Sayyidina Umar ya kore su daga Khaybara,
على عمر أجلاهم إقرار الرسول صلى الله عليه وسلم له
sai shi wannan ba Yahuda ya ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya basa a cikin wannan Madina.
واحتج عليه عمر رضي الله عنه.
Sai Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya kafa hujja da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ka manta a gabana annabi ya ce da kai ya za ka yi ran da aka kore ka daga Khaibara?
كيف بك إذا قال اليهود
To sai ba Yahudan nan ya ce wai wannan zoliya ce daga annabi.
وقال له
Sai Sayyidina Umar yake cewa da shi ka zabta ya adu wallahi, ƙarya kake ya makiyin Allah.
أيضا إن أخباره
Wani dalilin kuma, hakika labaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma abin da aka rawaito daga gare shi da tarihinsa da tadodinsa abin kulawa ne da ita, ana bibiyar wato rarrabe-rarrabanta.
ولم يرد في شيء منها استدراكه صلى الله عليه وسلم لغلطه.
Ba a taɓa rawaito annabi sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari ce jiya abin da na gaya muku akwai galadi a cikinsa ba, ba a taɓa rawaito haka ba. A cikin wani faɗi da ya faɗe shi, ko a wani furta wannan tasa da wani wahami a cikin wani abu da ya ba da labari da shi.
أو اعترفه ولو كان ذلك
Idan da hakan ya kasance, ai da an cirato haka, irin yadda aka cirato daga kissan nan,
ما نقل من رجوعه صلى الله عليه وسلم
irin yadda aka cirato daga kissan annabi sallallahu alaihi wasallam dawo wannan da ya yi absabun da ya nuni zuwa gare shi akan mutanen Madina a cikin yi wa kilili, yi wa dabino kilili, a samu a talqihi, a tsako namijin dabinon da ta matar dabinon a hada su, so shine kilili, sai ga an sami ƴaƴan dabinon da yawa.
أما أشار
To
وكان ذلك رأيا.
Wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu umarni da shi, wato ijtihadin sa ne, ba ca ice daga Allah ba ne ba.
نعم، وغير ذلك
Da wannan nan ka na daga lamarin nan da baya cikin wannan babi, kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na rantse da Allah ba zan yi rantsuwa a bisa rantsuwa ba sai na ga wani wannan shi ya fi alhairi gare ta, face na aiwatar da abin da na rantsuwa a kansa, sannan sai ne kafara game da rantsuwar da na yi.
هذا الباب قوله على غيرها لا فعلت الذي وقوله
Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
إنكم تقتسمون إلي.
hakika ku kuna kawo wato kuna kawo ƙara zuwa gare ni. Karanta hadisi da tsayinsa. Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka shayar ya kai Jubairu har sai wannan ruwa ya kai zuwa fangalaye, kamar yadda sannu za mu bayyanar da dukkan abin da ke cikin wannan na daga abin da yake rikitarwa a wannan babi da wanda yake bayansa idan Allah ta'ala ya so, tare da abin da ya kama da shi.
حتى يبلغ الماء ما سنبين وأشباهها وأيضا إن الكذب من أحد في شيء
Wani dalilin, hakika sarefa duk lokacin da aka san cewa mutum ya taɓa yin ta ko kuma an san shi a cikin labarai, yakan kawo abin da yake sabanin gaskiya, sabanin abin da yake amsa kowace irin fuska ta kasance, to sai a yi kokonto da labarinsa a koyaushe, sai a tuhumce shi a cikin hadisinsa.
بخلاف ما كان استريب لم يقع قوله في النفوس
Zancensa ba zai zama ya sami wato maƙiyan wani guri ba a cikin zukata.
ولهذا
To don haka ne ma malaman hadisi suka bar da malamai
والعلماء أمن عرف بالوهم
wanda aka san shi da wahami, to ba a karɓa hadisi nasa, ko an san shi da raukana, ko an karɓa sa hadisin nasa da'ifi ne.
نعم، وسوء
Da kuma mummuna hadda da yawan kuskure tare da cewa shi amintacce ne.
كثرة مع ثقته
Wani dalilin,
فإن تعمد الكذب
hakika yin nufin sarefa a cikin lamuran duniya sabo ne, yawaitawa minu daga cikinsa wannan babban zunubi ne da ijma'in malamai, mai sarayar da mutunci ne.
والإكثار جماع كل هذا مما ينزه عنه منصب النبوة.
Duk wannan ina da cikin abin da za a tsarkake wato darajar nan ta annabta da shi.
والمرة الواحدة
To shi kuma marra ɗaya daga cikinsa a cikin abin da yake yustashbau yake makaki, ake ganin muni nasa na daga abin da yake wofantarwa ga ma'abocinta, Yake wulakantarwa da mai fadarta, wato mai riskuwa ce bi zalika da wannan ka.
فيما يزري بقائدها Amma fi ma la yaqa'u hadha al-mawqi'.
Amma cikin abin da baya aukuwa a wannan ma'auka, To idan mun kiran ya ta cewa tana cikin ƙananan, wato tarko aula ƙanana.
In ajadna. Hal tajri ala hukmiha?
Imam Alƙali, to shi ma ya yi a gudanar da saɓani irin yadda aka yi akan hukuncin na kabira.
Mukhtalafun.
Imam Alƙali ce wannan an yi saɓani a cikin sa, amma zance mafi katari tsarkake annabta gaba ɗaya a tarko aula ƙanana da kuma tarko aula manya da rafkan wata da kuma wato yin ta tare da nufi.
Iz umdatun
Domin dai madogara annabta shine isar da yake da kuma sanarwa da bayyana saƙon Allah da gazgata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi.
tasdiqu ma ja'a Wa tajwiz shay'in minha.
To kaga halatta wani abu daga wannan, to abu ne wanda yake mai suka cikin wannan dukkaninsa, kuma mai kawo kokonto cikinsa, Ya warware mu'jiza baki ɗaya.
Fi zalika. Shakkikun. Tanaqid lil mu'jizati.
To yanzu mu yi yanke a bisa kankan cewa
Annahu la yajuzu ala al-anbiya'i
khulfun, cewa saɓani bai halatta ga annabawa ba a cikin magana, a cikin wata fuska ɗaya daga cikin fuskoki, ba da nufi ba, ba ma da nufin, wato da wani nufi ba.
La natasama.
Imam Alƙali ce ba za mu yi rangwame ba tare da wanda ya yi rangwame a cikin halatta irin wannan ga annabawa a halin rafkanwa na daga abin da tabarkinsa bai zamanto isar da yake ba, haka zancen yake.
Ma laysa Annahu la yajuzu alayhim al-kadhib.
Kuma cewa wato sarefa bai halatta ga annabawa tun gabanin annabta, ko kuma su sifantu da shi a cikin al'amuransu da halayen duniyarsu, domin dai wannan nanka yana wulaƙantarwa, yana sa kokonto da su, sannan yana kore zukata a bisa gaskata su ba'adu bayan sun zama annabawa.
Al-ittisamu anna zalika nafir al-qulub an Tanzur ahwal asr an-nabi.
To sai alƙali ya ce to ka duba halayen zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama na da shawa da waninta na daga al'ummai, da yadda suka tambaye su game da halin Annabi a cikin gaskiya harshe na sa, da kuma irin abin da aka sani min zalika da wannan nanka, suka kuma furta da shi na daga abin da aka sani.
Ma urifu bihi. Wattafaqa an-naqlu.
Sannan ciratowa ya haɗu a bisa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masumi ne gabarin tarko aula, wato ƙanana da manya, kabalu wa badu, kafin annabta da bayan annabta.
Qad zakarna min al-athar.
Hakika mun ambata daga hadisai a cikin babi na biyu a farkon wannan littafi irin abin da zai bayyana maka ingancin abin da muka yi nuni zuwa gare shi.
Awwal ma yubayyin
Fasali kenan da ka rabe mana.
In qulta qawli sallallahu
Idan ka ce menene ma na faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin nan na rafkanuwa,
الذي حدثنا بالفقي وابو إسحاق
wannan da Alfaqi wa Abu Ishaq ya zantar da mu, shine Ibrahim dan Jafarin, shi kuma ya ce Alqazi Abu al-Asbagi, wato dan Sahal ya mana hadisi,
إبراهيم قال حدثنا سهل قال حدثنا حاتم بن محمد.
Shi kuma ya ce Hatim dan Muhammadin ya zantar mana, shi kuma ya ce Abu Abdullahi dan Fakharu ya mana hadisi, shi kuma ya ce Abu Isa Tirmidhi ya zantar mana, shi kuma ya ce Ubaidullahi dan Abdullahi ya mana hadisi, shi kuma ya ce babana wato Yahaya ya mana hadisi daga Imam na Maliku, shi kuma daga Dawud dan Husaini, shi kuma daga Abi Sufyana bararran Ibn Abi Ahmada, cewa shi ya faɗa ya ce na ji Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda gare shi, yana cewa
قال حدثنا أبو قال حدثنا قال حدثنا قال لا يحيى. عن داود بن عن أبي مولى ابن أنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة العصر.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallar la'asar, sai aka ga yayi sallama a raka'a ta biyu, Sai ko Zule ya tashi, sai yake cewa ya ma'aikin Allah,
وسلم في وقام ذو اليدين. وقال يا رسول أقصرت الصلاة أم نسيت؟
Shin takaita sallah kai ko mantawa kai?
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wannan nan ka bai kasance ba, ma'ana ba takaita ba kuma ban manta ba.
كل ذلك لم يكن. وفي رواية ما قصرت الصلاة
Ya zo a cikin wata ruwaya ba takaita sallah ba sannan ba mantawa ne ba. Karanci hadisi da kissan nan tasa.
أخبر بنفي لها.
To kaga a nan Annabi ya ba da labari da korewar hali guda biyu, cewa hakan bai kasance ba.
أنها لم تكن. قد كان أحد ذلك.
Alhalin kwaɗaya daga wannan ka ya kasance irin yadda Zulaidan ya faɗa.
كما قال قد كان بعد ذلك يا رسول
Ya ce ba shakka akwai wani abu a cikin wannan da ya kasance.
أعلم وفقنا الله
Kai sani, Allah ya gamdakatar da kai mai neman sani,
أن للعلماء في ذلك أجوبة.
cewa anna ajubatan akwai amsoshi ga malamai a cikin wannan ka, shashinta ta yi katarin nan na adalci, a cikinta kuma akwai abin da yake da wato niyyar nan ta ci da zuci Da kuma ratse.
بعضها بصدد الإنسان ومنها ما هو وها أنا
To kaga ni a nan ina cewa Afsa.
أما على القول بتجويز الوهم
Amma a bisa ɗora magana da halatta wahami da rafkanuwa na daga tabarkinsa ba tabarkin nan na isar da ake ba ne, wanda shine zancen da muka jabuntar da shi daga zantuka guda biyu.
ما ليس طريق وهو الذي ولا اعتراض بهذا
Wannan babu jarira ga wannan hadisi da abin da ya kama da shi.
وأما على مذهب من
Amma a bisa matafiyar wanda yake hana rafkanuwa da mantuwa a cikin ayyukan nan nasa baki ɗaya,
في ويرى أنه في مثل هذا
yana ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sane yayi ga suran nan ta mantuwa dan ya sunnanta ga al'umma ta sa, to shi ma wannan mai gaskiya ne a cikin, wato kaga annabi ya zama mai gaskiya ne a cikin labarinsa, domin dai cewa shi ba mantawa yayi ba, sannan ba taƙaita sallah aka yi ba, sai dai sha'anin da lamarin a bisa wannan zance ya nufi yin wannan aikin ne a cikin wannan sura don ya sunnanta shi ga al'umma ga wanda irin wannan nan ka yi bujiro masa.
بسورة لكنه تعمد هذا في هذه هي سنة من اتراه هو قول مغضوب.
Imam Alƙali ce amma wannan zance zance ne abin ƙi gare shi, za mu ambace shi nan gaba.
نذكره في أما على إحالة الساوي عليه
Amma a bisa kore wannan narkanuwa ga annabi sallallahu alaihi a cikin zantuka da kuma halatta rafkanuwa alayya kai nasa
وتجويز الساوي ما ليس طريقه القول
a cikin abin da tabarkin sa bai zama to isar da wato zance ba, kamar yadda sanda za mu ambace shi.
كما سنذكره. ففيه أجوبة.
Shi ma dai akwai amsoshi.
منها أن النبي صلى الله عليه وسلم
Yana daga cikin amsoshin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari ne game da itikadinsa da abin da ke cikin zuciyarsa.
أخبر عن وإنكار القصر
Amma kaga inkarin takaitawa, to wannan gaskiya ne da gaskiya a baɗini da zahiri.
أما النسيان
Amma kaga wato mantuwa,
فأخبر صلى الله عليه وسلم عن
to ai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari ne a bisa itikadinsa cewa shi bai manta ba a zatansa, kai ka ce shi ya nufi labari ne da wannan game da zaton nan nasa, ko da bai furta da shi ba.
أنه لم ينس وكأنه إن لم ينطق هذا صدق.
Wannan shi ma gaskiya ne har ila yau.
وجه ثاني أن قوله ولم أنسى راجع إلى السلام أي أني سلمت
Fuska ta biyu, cewa faɗin nan nasa da ya ce ban manta ba mai komawa ne zuwa sallama, ma'ana cewa ni na yi sallama ne ina nufi, sannan na raukana game da adadi, ma'ana ban yi sahu ba a cikin tsabas a cikin hakikanin sallar.
وسهوت أي لم أسهو وهذا متمل.
Wannan shi ma abin ɗaukan fassara ne, sai dai akwai nisa a cikinsa.
فيه بعد. وجه ثالث وهو أبعدها ما ذهب إليه بعضهم
Fuska ta uku, wadda ita ce mafi nisa, shine abin da shashin malamai suka tafi, ko da lafazin ya ɗauke shi na daga faɗin nan nasa, ya ce gaba ɗayansu ba su haɗu ba, ba su haɗa ga mantuwa ga kuma a takaita sallah ba, ba haɗa su ba ke ba.
وإيه تمله من قوله كل ذلك لم يكن
Ai kaji ba bai haɗa wato ga takaita sallah ga mantuwa ba, haɗa su ba, bal kana adu ma ɗaya ne a cikin su.
يشتمل ومفهوم
Amma mafhumin lafazi ya saba da wannan tare da ɗayar wayar wadda ita ma ingantacciya ce, wanda shine faɗin nan nasa da ya ce ba takaita sallah ba sannan ban manta ba.
مع الرواية هو قوله ما قصرت الصلاة هذا ما رأيت في
Wannan shine abin da na gani ga jagororinmu.
وكل من هذه
To duk waɗannan fuskoki da aka ambata akwai ɗaukar lafazi a sabu nisan shashi na ta
محتمل على بعدها وتأسف الآخر منها.
da kuma ratse da wasu suka yi a cikinta.
قال القاضي أبو وفقه والذي أقول ويظهر لي أنه أقرب
Alƙali Abul Fadl ya faɗa, Allah ya jin kai gare shi, ya ce amma ni abin da nake cewa kuma shine ya bayyana gare ni, wanda shine ya fi kusanci daga wayannan fuskoki baki ɗaya,
أن قوله لم أنسى
cewa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ban manta ba inkari ne ga lafazin da wato ya kore shi a bisa kansa, sannan kuma ya inkari na sa wannan sa da faɗinsa da ya ce
إنكار عن نفسه وأنكره بئس ما لأحدكم أن يقول
wato ya munanta ga ɗayanku ya ce na manta aya kaza da kaza, sai dai cewa shi ya ce an mantar da shi.
ولكن وبقوله في
Da barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin shashin ruwayoyin hadisi ɗaya hadisin, ya ce ni fa lastu ansa, ni fa bana mantuwa, sai dai cewa ni unasa ana mantar da ni li a sunna dan na sunnanta.
الآخر لست أنسى ولكن أنسى فلما قال
Yayin da mai faɗa ya faɗa gare shi, ya ce ya ce yanzu ka taƙaita sallah ne ko ka manta?
أقصرت الصلاة أم نسيت؟ أنكر قصرها.
To sai manzo Allah ya inkarin takaita wannan sallah irin yadda ya kasance, da kuma wato mantuwan nan, to mantuwarsa kuwa min kibai daga jihar kansa ne.
كما لنفسه وأنه إن كان جرى شيء من ذلك
Kuma shanin da lamarin idan wani abu makamancin haka ya gudana, Kaga ya mantar da shi.
فقد حتى سأل
Har sai da ya tambayi wani nasa.
فتحقق أنه نسي.
Sai ya tabbatar da cewa shi an mantar da shi.
وأجري عليه ذلك ليسن.
To sai aka gudanar da wannan nan gare shi don ya sunanta ga al'umma.
وقوله على هذا.
To kaga faɗin nan nasa cewa a bisa wannan magana cewa ban manta ba, ba a takaita ba, da cewa dubiyin nan ba su kasance ba, to gaskiya ne, haka yake.
ولم تقصر. وكل ذلك لم لم تقصر.
Ba a takaita sallah ba, kuma annabi bai manta ba hakika, sai dai sha'anin da lamarin an mantar da shi ne.
ووجه آخر.
Imam alƙali ce ga wata hanya kuma. Su kuma
انتصرته من كلام بعض المشايخ.
Na yi istinbadin sa daga zancen shashin shehun na yi.
وذلك أنه قال إن النبي صلى
Wannan nan ko shine ce ya faɗa ya ce hakika annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana rafkanuwa, amma baya mantuwa.
ولا ينسى. ولذلك
To dan haka ne sai korewa kansa mantuwa baki ɗaya. Ƙara sai ce domin dai ita wato mantuwa rafkana ce kuma aibu ne, amma shi ko rafkanuwa Wannan shagala shugul balin, wato rafkana zuciya, wato rafkana ce ta shagalci da wani abu, ba rafkana ta yi ba, a ta maimakon ta shagal da wannan abun sai ta shagala zuwa ga wani abu daban.
أن النسيان إنما هو شغل. قال كان النبي صلى
Yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin rafkanuwa a cikin sallah, amma baya rafkana gabarin sallah.
لا يغفل عنها.
Eh.
وكان يشغله عن حركات الصلاة ما في الصلاة.
Abin da ke cikin sallah shi ke shagaltar da manzon Allah game da motsin sallah.
نعم.
Eh, wato wa ganawa da Allah shine ya sa ili ya rasulullahi kaifa saha wa sahu an kulli qalbin gafilillahi. Eh, wato shi kargaba an kulli shay'in sirruhu fasaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam komai nasa wato sai zamanto ya faku ya koma zuwa ga Allah. To sai zamanto fasaha sai samu rafkanuwa ta sallah, sai ga a cikin sallah ya ƙara ko ya rage. To duka aikin aikin Allah ne, fa ta'zimu lillahi, girma ce ga Ubangiji. Shi an ce an haɗu da Shebanin Ra'i ko Shafi'i suka haɗu da Abu Ahmad bin Hanbal. Ahmad dan Hanbal ya ce to za mu je mu ga Shebanin Ra'i can, na san zan mu tambaya. Sai ce in shi Shebanin Ra'i irin sufayen nan ne wanda kawai su aikin su Allah kawai. Eh, muna da labarin su, za ga irin wanda sun rayu baki ɗaya cikin zikirin Allah, cikin ambatan Allah. Za ga abinci ma bai dame su ba, su kullun kawai zikirin Allah. In ka gan su har ka samu damar yin magana da su sai ka yi Allah godiya, yau ya saurare ni yayi magana da ni. Irin su Maliku dan Dinar. Maliku dan Dinar wucewa ya zo yi, wato kawai ya zo ya samu wani mutum ya sai da aure, ya ce malam da Allah taimaka min da auren nan mana, in baka takalmi na ka bani. Ya kalli takalmin, to kai yanzu wannan takalman naka ko a hanya aka gansu ai ba za a tsinta ba. Shikenan sai Maliku dan Dinar sai kuma sai hankalin sai ya jikinsa, yau ni ne na bar Allah, na bar tasbihi, na dawo neman wani abun duniya har ya shagaltar da raina, har nake nema a wajen wani. Sai hawaye, sai kuka. Ya tafi yana ta istighfari a hanya. Sai aka zo yan kasuwa sun gano shi a gaban wannan mai ɓauren. Sai aka zo yi wa mai ɓaure ta hani'a, yau kai Maliku ɗan Dinar har yayi magana da kai, ai hani allaka. Sai ce dama shine aka ce ai shine. Yace ai ban sani ba, kun ji abin da ya faru. Hankalinsa shi ma ya tashi, ya ɓata wani Allah. Saboda haka nan da nan kawai sai kirawo wani daga cikin bayansa, sai ce ɗauki kwandon baki da ka je kai masa, kai yadda za a iya karɓa, in ya karɓa na yanta ka zama ya ka zama ɗa. Ya ku tafi ya je ya same shi yana ta kuka, yana cewa akar maka Allah gashi an turo in kawo maka wannan saƙon. Sai ce ba ni da bukatarsa, ni yanzu ma tuba nake zuwa ga Allah da na biyo zuciya abin take so. Sai ce dan Allah karɓa. Yace kai ma dan Allah ka tafi. Yace in ka karɓa fi itaki akwai yanci na. Yace ni kuma na karɓa fi halaki akwai halakata, domin an biyo zuciya abin take so. To haka bayan Allah suke. Akwai mutanen da wato in suna tafe ba ruwansu da kowa. Alhaji Isa ya taɓa ba mu labarin wani bawan Allah yana tafi, Allah ya masa rahama, Alhaji Isa yana tafe da ɗan jakarsa a baya, zikirin Allah kawai ke yi. To kawai sai ‘yan fashi suka gan shi a hanya, suka biyo ta bayansa, suka ce bari mu je mu doke shi, idan Allah ya sa mun samu nasara watakila wannan jakar kuɗi ne a cikinta. Ba san ba abin da za a gani ba ciki sai carbi, abin ambatan Allah kawai za a gani a ciki. Saboda haka suna zuwa suka dake shi, da suka doke shi ta baya kawai sai daga su ce Allah, amma ya waiwayo ga wa'i dukan bai ba.
Kawai shi kenan fa mara fi dariki sai ci gaba da tafiya. To su kuma suka ce kai, wannan ba mutum ba ne. Sai suka juya a guje. To saboda haka a shine abin da ake magana. Shi Shebanun Ra'i ina cikin wayannan sufayen da ake magana. Akwai suna ana ba da labarin su malamatiya, wanda su ba su san komai ba sai ambatan Allah kawai. Galibin zaga ba ma sa iya zama cikin mutane. To Shebanin Ra'i, amma dan Hanbali ce ya kamata mu kira shi mai masa tambayoyi. Shafi ya ce kaka fara, ya ce ba komai, ai za a karu. Sai aka kira shi, da ya zo sai aka ce masa, da Allah tambaya ce da mu, wai yana ganin sufaye ba su da ilimin fiqh. Mutum ne izo ina sallah, sai i ƙara irinta a cikin sallar, ma'ana zai raka biyu sai raka huɗu, ko zai raka huɗu sai raka takwas a halin rafkanuwa. Sai ce to in ba ku amsa a cikin mazhabinmu ko a mazhabinku? Sai ce a dama mazhabin daban-daban ne. Sai ce ƙwarai kuwa. Sai ce to ba ma a mazhabinmu namu, sannan ka ba a mazhabinka. Sai ce in a mazhabinku ne, idan mutum ya wato ya yi sallah ya yi ninki biyu, ai sallah ta ɓaci. Dama wannan sanannen abu ne a wajen mu ko wanda ya man za da fi salatu misalha, wanda ya ƙara misalin sallah a cikin sallah, to ba da salatu duk rabkan ka nan kuma ta tashi daga aiki baki ɗaya. Ba zan ka ce bari ne kawai ko ba wannan baki ɗaya. Sai ce to a mazhabin ku ba? Sai ce a mazhabin mu ai aikin Allah ne, ina kai ina gyara aikin Allah. Yayin da ka samu kanka a haka, to haka Allah dama Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. To kai ya zaka gyara aikin Allah? To daga nan sai to dama sai sabi dama na gaya ma kar ka tambaye shi, to gashi ka zanyo mana. To haka wayannan bayan Allah yake. To su ne yake cewa wato ma fi salati, abin da ke cikin sallah shine yake shagaltar da masu yin sallah. Saboda haka musamman shi shugaban halitta Annabi Muhammad sallama, abin da ya shagaltar da shi a sallah haka ya rafkanuwa shine ganawa da Allah. Eh, akwai mutanen da in suka shiga sallah to sun yi sallama da duniya baki ɗayanta. Ba zancen la'akarin wani ya zo wucewa, an ji dawakai sun wuce, an ji duk ba a san wannan ba. Mu ne dai ga nan yanzu muke sallama sai abin da hali, amma akwai mutanen da in suka tada sallah ba san wannan ba. Wato wannan Abdullahi bin Zubair, Allah ya daɗe shi, wanda ya sha jinin manzon Allah, ai ya tabbata a cikin tarihi idan ya fara sallah mantawa yake baki ɗaya da alam baki ɗaya. Da ya ce Allahu akbar, to shikenan ta tsare masa tsakanin sammai da ƙasai baki ɗaya. Aka ce ya yake yi ba dan Allah yake ba. Aka je aka ɗebo ruwan zafi, ya yi kabbara aka zuwa masa, ya fa ƙone, amma ko motsi bai ba, ya ci gaba da karatunsa bai fasa ba. Sai da aka idar da sallah sannan ya gani ya fara jin hassa, a lokacin ya fara jin zafin. Sai ka tambaye me ya faru, aka ce ai kaji kaji. Ce to ba komai, Allah ya musu gafara. Wa jarraba shi suka zo yi. Ce to ba komai, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. To irin wayannan su ne bayan Allah da idan ka yi sallah a bayan su to magana ta wuce. A ko a garin nan ba mun sha jin labarin mai adiyatul mudi ba, cewar an zo an yi sallah a bayan sa aka riƙe nama, ko aka je da naman gida aka dafa ya gagar da huwa. Saboda me? Saboda tsarkin wayan da ka sallah bayan su. Kuma wannan wirasa ce ta Annabi Muhammadu. In dai mutum yana kan wannan tafarkin to zai samu haka. Manzo Allah ne hadisi cikin Sahih Bukhari, wani bawan Allah ya zo ce ya Rasulullahi na yi zunubi a tsarkake ni. Sai Annabi Musa je ka alwala. Ya alwala, aka zo aka tara sallah, Annabi ya jagorancin limanci. Bayan an idar da sallah, Annabi ya sallama mutane sai sake dawowa ya ce ya Rasulullahi na yi zunubi a tsarkake ni. Sai ce a walasta kar sallaita ma'ana, ba kai sallah tare da mu bai? Ce na yi. Ce to ai shikenan, na kuma wani zunubi? Ai ba zunubi baki ɗaya. Ai kana sallah bayan manzo Allah komai naka babu shi yanzu, duk wani abu na zunubi babu shi. To haka bayan Allah ya suke bayan Allah, Allah hada mu da irin wayannan bayan Allah albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Wa kana yashghulu an harakati salati ma fi salati.
Kaji ba abin da ke cikin sallah shine yake shagaltar da Annabi sallallahu alaihi wasallama game da motsin sallah. Eh.
Shugulan biha.
Kaga ya shagala da sallar, Ba wai ya rafkana gabarin sallah ba.
la gabalatan. Fa haza.
To kaga wannan idan ya tabbata a bisa wannan ma'ana ne,
lam yakun fi qawlihi ma qasurat wa ma
khulfun fi qawli, ba zai zama to akwai saɓani a cikin magana ba da ya ce ma qusirat wala nasitu, ba takaita ta ba sannan mun manta ba. Imam Alƙali ya ce amma ni a guri na cewa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ba takaita sallah ba, ba kuma mantawa ne ba, da ma'anan nan na bari ne, wanda shine ɗaya daga fuskoki guda biyu na mantuwa.
بمعنى
Yana nufin wanda Allah ne masani cewa ni ban yi sallama ban sallama da garka biyu ba, ina mai barin cikar sallah, sai dai cewa ni nasitu, na manta ne.
أني لم أسلم تاركا ولم يكن ذلك من تلقاء نفسي.
Shi ma wannan ba wai na yin shi ne daga jihar kaina ba.
والدليل على ذلك
Dalili a bisa wannan shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ingantacce.
إني لأنسى
Annabi ya ce inni la'ansa auna sali a sunna, hakika ni nakan yi mantuwa ko akan mantar da ni dan na sunnanta ga al'ummata. Wannan hadisi ɗaya daga hadisai guda huɗu kenan cikin sahih a cikin Muwatta Malik, wanda Ibn Abdul Barr Annamiri ya ce yayi iya bincikensa bai samu wato wannan hadisi ya tabbatar da shi cewar wannan hadisin ga inda Malik bai samu shi ba. Hadisai guda huɗu ne. Ibn Abdul Barr Annamiri a yanzu haka wannan shekarar tamu akalla yana da shekara 1000 ba shekara 10 ko sha wani abu kaɗan da rasuwa, domin ya rasu a shekara ta 463, 463, yau mana 1444. Kaga idan ka ɗebe can za ga bai ma wuce shekara 9 ba abin da ya rage. To ya cika shekara 1000 cif da rasuwa. To ya ce tun daga wannan lokacin ba a samu, ya ce ya yi iya bincikensa bai samu wani hadisi wanda ya zama shine shahidi ko kuma a wato shine hadisin nan hanyar wannan hadisin da aka faɗa ba. Wannan hadisin yana ciki, inni la ansa aw unasa li sunna. Sana hadisin nan na lailatul qadari, cewa Allah ya nuna wa manzon Allah shekarun al'umman baya, za a ga wani shekara 1000, wani shekara 800, wani shekara 2000, amma al'umman manzon Allah 60 aw 70 ne, kalla man yujawizu hunna, kaɗan ake samun wanda ya ƙetare. Kuma kowa ya sani a yanzu wanda ya ƙetare din sai ga jin daɗin duniya ba sosai ba. To sai Allah ya ba mu lailatul qadari dan mu me mu kwabarin din abin da mu samu ba a cikin wancan shekarar. Wancan sun samu shekara 2000, to mu kuma yan shekara 60 70, to ga shekara a duk shekara muna samun wata shekara da ta hada wajen shekara 84. A shekara ɗaya sai mu samu shekara 84. To duk wannan dan mu cike wannan gurbin ne. Sannan sai hadisin Mu'azu bin Jabal, Allah ya yarda shi, wanda ke cewa farkon abin da Annabi fara min wasiya, ina ɗora wato kafata akan likafa, sai ce an hassin khulqaka linnas, ka kyautata ɗabi'arka ga mutane. To wannan sai kuma hadisi na huɗu shine cewa idza an sha'at bahariyatun summa tasha'amat fatilka ainun gudaika. Duk lokacin da ga wato a gajimare ya fito, yayi gabas, ya bullo daga gabas yayi yamma, to alamu ne na wannan ruwa za a yi mai yawa. Sai to wannan hadisi guda hudun nan ya yi iya bincikensa a matsayinsa na hafizul magharibi, bai samu wannan hadisan ba. To kuma abin mamaki, zuwa yau ba samu ba. An samu wani malami Ibn Salah, malamin wanda yi a wato littafin nan muqaddima Ibn Salah, wanda manyan malamai suka ta ɗauko, suka ta sharhin sa, suka ta fito da abubuwa irin su Ibn Hajar da sauransu. Sai ce ya samu wasu hanyoyi wanda shi Ibn Hajar din, Ibn Abdul Barr din bai samu ba, sai ya zo ya rubuta su. Bayan ya rubuta, bincike da bincike sai tabbatar da cewa wato wayannan abin da ya kawo shawahidi ya kawo. Shi kuma bambanci tsakanin shahidi da magana asalin hadisi. Shi yana magana asalin hadisi irin yadda yawa cikin Muwatta Malik. Duk wani hadisi da Malik ya ce balagani anna Rasulullahi qala kaza, sai da Ibn Abdul ya kawo hadisin sa tun daga asali da isnadin sa har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma wayannan guda hudun ya ce bai samu su ba. Tanan za mu gane wato falalar ilimin mutanen farko a kan mutanen ƙarshe. To bare wancan Ibn Salah malami ne domin hafizi ne, Ibn Hajar malami ne domin hafizi ne, amma a yau duniya da muke fama da rayuwar tamu ta yanzu ba wani hafizi, sai mai budewa ya karanta kawai, amma ba wani hafizi. Sauran ka ce kai hafizi ne, waye malamin ka zaka ce mana haddasa wani kala haddasa huwa ne kala haddasa huwa ne har zuwa nan Muhammadu? Ka kawo hadisi ɗaya, a haka sai ka kawo hadisi 100,000 a kanka ba girgidi kwata kwata. Abu Zur'atar Razi yana cewa na haddace hadisai 200,000 irin yadda ɗayan ku ya haddace qul wallahu. Yanzu waye zai zo karanta qul wallahu idan ga wa'in wa'in? Ai babu. To amma haka suka haddace hadisan manzon Allah, saboda ka gane cewa inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Yadda Allah ya bawa alqur'ani kiyaya, haka Allah ya ba hadisan manzon Allah kiyayewa. Saboda ka ba duk yadda mutum zai yi, ba zai yi barnar da zai zo malaman musulunci su kasa gane shi ba. Saboda wannan aiki tuntun an riga an gama, tun zamanin malamai suna nan sun yi aikin su an kare. Saboda wani mutum ba zai zo yanzu ya ce ya zo gyara hadisan manzon Allah ba, wannan ba zai yi ba.
Saboda wannan hadisin inni la ansa auna salih sunna yana daga cikin kuma abin da za mu gane cewa Ibn Salah abin da ya faɗa din cewa malamai sun yi kwankwashe. Ibn Hajar ya zo a bayan sa, ya yi littafi ma an nukat ala muqaddimat Ibn Salah. To amma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da ya zo hadisin nan da Annabi ke cewa a ayyuhan nasu inna ma ana basharun mislukum an sa kamatan sauna fa iza nasitu fadhakkiruni. Sai Ibn Hajar yake cewa wannan hadisi ne inni la ansa auna salih sunna, ya ce na yi bincike ba'd al-bas shadidi, bayan bincike mai tsanani, inji Ibn Hajar wanda malamai suke ce masa hafizud duniya fi ilmin hadisi, ya ce na yi bincike mai tsanani amma ban samu shi ba. To kaga ya zama wajibi a sallama. Yawwa, kafin Ibn Hajar da shekara wajen 500 Ibn Abdul ya faɗa cewa yayi bincike bai samu ba. Ibn Hajar zai ƙara tabbatarwa yayi bincike bai samu ba. To kawai sai a hakura bai. To wannan hadisin gashi, amma hadisi ne tabbatacce, illa hanyar da Maliku ya bi ta ya samu ba a san shi ba. Amma malamai sun yi ittifaqi duk hadisin Maliku ingantacce ne, amma idan aka bin wannan kwankwashin ta hanyar bin isnadi za mu ga wannan hadisan ba samu isnadin su ba. To shine magana.
Wa amma qissatu kalmati Ibrahim.
Amma kisan nan ta wato zancen nan na Annabi Ibrahim wanda suke abin ambato a cikin wannan hadisi cewa su ne zancensa guda uku.
Na'am. Al-mansusatu
Wadda aka nasanta ta a cikin Alqur'ani.
Min hasnatani.
Wanda a cikinta akwai guda biyu. Min ha wato shine faɗin Allah inni saqim.
Bal fa'alahu Kabiru.
Da kuma ɗaya faɗin nasa shine bal fa'alahu Kabiru haza.
Qawluhu lil maliki an zawjatihi.
Da kuma faɗinsa da yi ga wato wannan sarki azzalimi game da matarsa shi Annabi Ibrahim.
Inna ukhti.
Ya ce ai yan uwata ce.
Wa alama akramaka.
To kai sani ya kai Allah, wato Allah ya karrama ka irin yadda ka nemi girmama annabi.
Anna hadhihi kulluha kharijatun anil kadhibi.
Eh, wai alƙali yana cewa wannan abun ne gashi ya ce littafin nasa dan kare manzon Allah. To amma ya aka kuma ya tafi wajen Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Yunusa, duk annabawan nan gashi ana ta magana kansu. Sai ce ai saboda kada wani ma ya zo ya ce to ai tunda annabi wane ma yayi abu kaza, to afkuwarsa irin wannan ga Annabi Muhammad ma mai yiwuwa ne. To bari abu duk annabawan sai an tsarkake su, an tabbatar da babu wannan abin tare da su. Kai ne baka gane ba ga ma'anar yadda take. Shine abin da alƙali ke nufi. To shi fa alam kai sani anna hadhihi kulluha kharijun anil kadhib. Abin duk da Annabi Ibrahim ya faɗa babu sarifa a ciki.
La fil qasdi.
Ba wai annabi ba ko kuma wanin sa.
Wa hiya dakhilatun.
Wannan tana shiga cikin abin da ake kiransa al-ma'arid.
Allati fiha duhatun anil kadhibi.
Wato Wadda wato inna lil ma'aridi laman duhatan al kadhibi, akwai mabuɗa ga barin ƙarya, kuma shine abin da za mu ga magabata suna yi. Duk yadda zaka yi kaka yadda kai ƙarya, duk yadda zaka yi, saboda in kana son haɗuwa da Allah lami lafiya, to ƙarya sai kai sallama da ita baki ɗaya, domin ƙarya kabira ce, yadda ga shan giya da zina haka ƙarya take. Shi za Allah ce qutilal kharrasuna, ma'ana Allah ya la'anci, Allah ya la'anci wayanda suke makaranta. Saboda haka ranar zaman ka lafiya da Allah sai ka sallama da ƙarya fau fau, ko irin ta wasa nan da gangan nake sai ka wata, don addini ba wani abu gangan, ƙarya ce kawai sai mutum ya batta. Bare ka koya wa yaranka ko ƙannanka ko ƴaƴanka a zuwa ce ana sallama ka ce bana nan. Eh, wannan wato saƙa dai a bugun zare. Eh, abin da ya kamata a lokacin da kake so ba ka son ka fita ko wannan mutumin da ya zo ba ka son ganin sa, to nemo wata hanya sai ka yi, nemo wata hanya. Irin yadda mun sha ji an ce Ibrahim Nakhai yana da wato irin wayannan mutanen da suke zuwa hira, suke zuwa su dame shi, shi kuma yana gida yana karatu. To sai a turo ku yanga a ce ana sallama da shi, sai ya ce to sai ya zana wani guri, sai ya ce ku yanga ɗaura hannunki a wurin, sai ta ɗora, sai ya ce ki je ki ce bana nan. Kaga baya nan, shi mai ji an ce masa baya nan, ita kuma ga abin take nufi baya nan inda ta sa hannun nan nata. An tambayi matarsa wata rana aka ce ina wani, sai ce a je a duba shi a bakin masallaci. Kaga ba ta ce baya nan ba, bare ta ƙarya kawai za ce a je a duba shi a bakin masallaci. Kaga ta yi wato ta yi tarihi manduwatan al-kadhib, ta bauɗewa ƙaryar, ƙaryar ce ake so a bauɗe mata kowane irin yanayi. Akwai kummal da suke yin wato ba ma zancen ɓoyewa baki ɗaya, kuma Allah yana tare da su. Eh, sai ga duk abin da suka sa a gaba, wa man yattaqi Allah yaj'al lahu makhrajan, sai ga an samu. Malam ya taɓa mu labarin wani darwishi, darwishi ne irin masu bautar nan, yana faskare na itace. Yan daba suka biyo wani za su kashe shi, suka biyo shi da wukake da takubba da sauransu. Gudu ike, gudu ike, ya zo ya samu wannan darwishin, sai ce Allah gafarta malam, don Allah taimaka mun, wallahi biyo na ka za a kashe ni.
Sai ce to shiga, akwai ɗan burkarsa da yake ɗan ajiye kayan itace. Ita to shiga, Allah ya kiyaye ka. Ya shiga ya tsaya, aka rufe wannan bukka. Bukka ce wadda za a iya ɗaukar ta ba gaba da ta bai ita. Balantana ce wai ta yi wani ƙarfin da ba za a iya shiga ta ba. Can sai ga sun zo suna huci. Malam, ba ga wani mutum da muke neman sa ba ya to nan. Sai ce na gan shi. Me kaya iri kaza? Ce eh na gan shi. Sai ce yana cikin bukkar nan. Har sun tafi sai ɗaya ce haba malam, kai ma ka tambayi wannan mahaukacin. Ana magana masu hankali, dala zo tafi, yana can ya ƙara nisa. Shike suka zuwa a gudu suka ƙara gaba. Bayan sai ya tafi sun bace, to kai ba mu Allah fito, Allah ya kiyaye ka. Kaga ba ƙarya a ciki, amma kuma Allah ya kiyaye shi. To haka lamarin Allah yake. To wanda mu ba za mu iya irin wannan din ba, to sai a yi manduha. Sai a yi mabauɗa ga barin ƙaryar, kada dai a yi ta, irin yin ta shine babban tashin hankali. Allah ka kiyaye. Annabi ya kasance sallama idan aka samu wani mutum a cikin ahalinsa ya faɗi abin da ba daidai ba, to sai annabi ya murtuke fuska baki ɗaya. Wannan mutumin ba zai ƙara magana da shi ba sai ya tabbatar da ya fara tuba. Shi zai ce alaikum bisirqi fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna, kuma wala yazalu ar-rajulu yasduqu hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Mutum ba zai kushe ba yana gaskiya sai ya rubuta shi mai gaskiya gurin Allah. Ko ta aka ce a ɗauko fayil ɗin wani, sai mala'iku su ce ya Ubangiji mai gaskiyan nan, sai a ce eh, sai a ɗauko. Haka nan ya ce wa iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu hatta yuktaba inda Allah kazzaban aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wato mutum ba zai kushe ba yana yin ƙarya har sai ya rubuta shi a gurin Allah makareci. Cewar inda Allah nan yafi komai hatsari, saboda Indiya ce tabbatacciya babu gogewa, shi yafi komai hatsari. Dan duk abin da aka ce inda Allah yana gurin Allah, to ai ka san ba gara ba zago. To an ce kai inda Allah kazzaban, ai hatsarin ya girma da yawa. Saboda haka Allah ka kiyaye mu. Amin.
Amma qawluhu inni
To amma faɗin Annabi Ibrahim da ya ce inni saqim, To Hassan al-Basri ya faɗa da wani sai ce ma'ana ta sa eh da sannan zan yi jinya, shine ma'anarsa.
qala al-Hasan.
Dama ana faɗa ce mutum ni saqimun, wato ma'anarsa ni zan yi jinya, ko ni mutum ne mai iya karɓar jinya. Eh, ai inna kullu makhluqin mu'arradu li zalika, ai duk wani abin halitta mai bijir, wato karan bara ne ga jinya. Saboda haka sai ya hanzari ga mutanensa na daga fitowa tare da su zuwa idin su da wannan magana. Wasu malaman suka ce Bari dai zuciyata ce mara lafiya
Bal saqim. bima qaddara alayya,
saboda abin da aka kaddara min na mutuwa.
Qila saqim.
Wasu ka ce a zuciyata ce ba ta da lafiya saboda abin da nake ganin sa na kafircin ku kuke yi Da ta tsaurin kanku.
bima ushahidu, wa inadi. Wakila.
Wasu malaman suka ce
Bal kanat umma ta'khudhu inda dulu'i najmin ma'lum.
Bari dai wato alhumma wai zazzaɓi ne yake kama Annabi Ibrahim yayin bullo wani wata sananne. In dai wannan tauraron ya fito sananne, to ranar zazzaɓin Annabi Ibrahim ya tabbata. Eh.
Falamma ra'a wa itazara bi adati.
To yayin da Annabi Ibrahim ya gan shi, to sai ya hanzari bi adati da al'adarsa. Amma shi wannan fasance wannan magana ba za ta karu ba, saboda kwata mu a fikin mu na Malikiya ai akwai tawili qaribi, akwai tawili ba'idi. Wato a cikin abin da ke karya azumin mutane akwai tawili qaribi, akwai tawili ba'idi, ko duk malamai sun faɗa. Misali mace ce ta san cewa duk inda 18 ga wata na kowane wata yake jini yana zuwa mata. To yau kawai sai ta ce a to a yau 18 ga wata, yau tun da na san yau ɗin nan jini zai iya zuwa min, to ba ma zan ɗauki azumin ba gaba ɗaya. Ta ƙi yin azumi, ta ci abincinta da safe, to yanzu azumi 60 za ta rama ko da jinin ya zo mata. Saboda mai tawilin ta ba'idi ne. Duk mai tawili ba'idi sai ya yi 61, amma mai tawili karibi shine wanda ake karɓarsa, wannan ba matsala a cikinsa. Amin.
Falamma ra'a itazara bi adati.
Yace yayin da ya ga wannan tauraro sai ya kawo hanzari da al'ada ta sa.
Wa kullu hadha laysa bi.
To wannan dai ai gaba ɗaya babu sarefa cikin sa.
Bal khabarun
Bari dai labari ne ingantacce kuma gaskiya ne. Wasu malaman suka ce
bal arrada bi saqami hujjati.
Bari dai yayi jirwaye da kamar wanka da wato rashin lafiyar hujjarsa alaihim akan su.
Wa zafi ma
Da raunin abin da ya nufin bayanin sa gare su na daga jihar taurari wannan da suka kasance sun kasance suna shagala da ita.
min jihati kanu Annahu asna'a nazarihi.
Kuma cewa shi tsatsakin tsoka wato nazari duban sa fi zalika cikin wannan ka.
Qabla istiqamati hujjati alayhi.
Kuma tun gabanin ya kafa hujjarsa alaihim gare su a halin nan na rashin lafiya da rashin lafiya.
fi hali Annahu lam yashku huwa.
Tare da cewa shi Annabi Ibrahim bai kokonto ba.
ولا ضعف إيمانه.
Imanin Annabi Ibrahim bai rauni ba.
ولكنه
Sai dai cewa shi ya samu rauni ne a cikin kafa hujja a kansu.
وسقم نظره.
Sai tsokacinsa ya zamanto ya yi rauni.
كما يقال
Irin yadda ake cewa hujja ce sakimatun mai rauni.
ونظر معلول.
Da kuma nazarin ma'alulun.
حتى ألهمه الله باستدلاله.
Eh, hatta sai da Allah madaukakin sarki yayi wa manzon Allah, yayi wa Annabi Ibrahim ilhama da kafa hujjar nan tasa da yi.
وسعة
Da ingancin nan na hujjar nan tasa alayhim gare su da tauraro da wata da rana da kuma rana.
ما نسه الله
Irin abin da Allah ta'ala ya nasanta a kai nasa.
وقدمناه بيانا.
Kuma hakika mun gabatar da bayanansa.
وأما قوله
Amma kaga faɗin nan nasa.
بل فعله كبيرهم هذا الآية.
Bal fa'alahu kabiru ma haza har zuwa ƙarshen aya.
فإنه علق كبضه.
To ai kaga Ai ya allaka labarin da sharaɗin furci.
نطقه.
Dama ko sun ce wa min sharɗi kullu sharɗin jaza'u. Duk sharɗi sai an samu jaza'i. To saboda haka yanzu ya ce fa'alahu kabiruhum haza fasaluhum in kanu yantiquna. Ma'ana in kanu yantiquna to fa'alahu kabiruhum haza. Wa amma idan kanu la yantiquna to kaga fa ma fa'alahu kenan. To
كأنه قال إن كان ينطق فهو
kaji ba ya ce to kamar ya ce idan dai yana furuci to shi yayi.
نعم على طريق
A bisa tafarkin nan na urustawa ga su kafiran ga mutanensa.
وهذا صدق.
To wannan ma gaskiya ne har ila yau.
ولا خلف
Eh, babu saɓani. Wato kallon shi da abin da aka ce an sa masa shar'i to fa sai ya cika.
نعم.
Eh, Imam Suyuti ya kawo wani lagazi a cikin littafinsa Alhawi lil Fatawi. Yace wai labari aka bashi cewa akwai wani gunki da aka aje shi akan bene. Idan gunkin ya ji yunwa sai ya sauko ƙasa, sai ya ci abinci, sai kuma ya koma gurin sai ya tsaya.
نعم.
Aka ce to Imam Suyuti ka ji? Ice na ji. Aka ce ka yadda? Ce na yadda. Aka ce gunki ne? Mai ce a shafa. Aka ce idan ya ji yunwa ya za a yi gunki ya ji yunwa? Cewar in ya ji yunwa zai sako, to tun ana aka rusa magana. Ba yadda za a yi ji yunwa bare ya sako. To ashe ku tunda ba yadda za a yi ji yunwa, ashe abin da ke bayan magana ma rusashe ne. To shine magana. Eh.
نعم.
Ba amma qawluhu ukhti.
وأما قوله أختي.
Amma kaga fadan Annabi Ibrahim da ce hazi ukhti, wannan yan uwata ce.
نعم وقد بين في
To ai annabi ya bayyana a cikin hadisi wato al-muslimu akhul muslim.
نعم وقال وإنك أختي
Wa qala, ya faɗa ya ce hakika ke uwata ce a cikin musulunci. Wannan ko gaskiya ne.
والله تعالى يقول إنما المؤمنون إخوة.
Allah ta'ala ko yana cewa Innamal mu'minuna ikhwatun.
وإن قلت فهذا النبي صلى الله عليه وسلم قد سمى كذبات.
To idan ka ce To idan ka ce dai har ila yau duk wannan tattarkiyar da babban ke da kake yi, to ai dai gashi shugaban halitta Annabi sallama ya ambace ta kadhibatu. Eh.
وقال لم يكذب إلا ثلاثة.
Har ma manzon Allah ya ce Annabi Ibrahim bai taba zantarwa ba sai zantuka guda uku.
وقال في حديث
Ya ma faɗa a cikin hadisin ceto.
ويذكر كذبات.
Sai ya ambaci wato tarko aulansa guda uku.
ومعناه أنه لم يتكلم
Ma'ana ta sa cewa Annabi Ibrahim bai taɓa zance da wani zance wanda shi wannan zancen sura sa sura sarefa ba ne ba, wa in kana hakan ko da yake gaskiya ne a baɗini.
في الباطن إلا هذه
Sai wayannan kalmomi guda uku da yayi.
ولما كان مفهوم
Amma yayin da mafahumin zahirinta ya zama sabanin baɗininta, sai Annabi Ibrahim ya tsoro a kansa na cewa kada Allah ya kama shi alaiha biha da ita.
خلاف أشفق إبراهيم بمواخذته وأما الحديث
Amma kaga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya zai nufi yaƙi to sai ita wuriya da waninta.
والرا بغيرها وليس فيه خلف في
To ai a cikinsa babu sabawa cikin zance.
إنما هو ستر مقصده.
Kada dai abin da ke cikinsa shine sitirce manufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
لئلا يأكله عدو حذره.
Saboda kada abokin gaba ya riki tsautuwa da gare shi. Shi yasa manzon Allah sallama in ya tashi ya halatta ga annabi idan zai yaƙi, misali zai yaƙi kamar Da'ifa, ya ce to Badar za a tafi. Kaga ya halatta annabi haka, amma annabi bai taba haka ba. Sai da yadda yake yi sai i tambaya. Idan misali ya nufi zai nufi Da'ifa, sai ce to wai hanyar Badar ta ina ake bi a jini? Yanzu za a je a yaƙe su, za a samu nasara a kansu kuwa? Za ya adadin su, ya tanadin su, ya abu kaza nasu. To munafukan da suke gurin sai su ɗau labari, sai su kai wancan gurin. Da an fito sai to ku juya, ba nan za mu ba, nan za mu. Kaga sun je sun kai labari ma sun kai labarin iska, ba nan za a je ba.
وكتم وجه ذهابه بذكر السؤال.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koye fuskar inda za shi Da ya dinga tambaya a bisa wani bigiran daban.
والبحث عن
Da yin bincike a bisa labaran garin.
والتعريض
Da yin jirwaye da kamar wanka da ambatan wancan garin.
لا أنه يقول تجا
Ba wai annabi yana cewa ku shirya za mu je gari kaza mu yaƙi ba.
أو اجتهاد
Ko kuwa a fuskar mu yau zuwa guri kaza ne.
خلاف
Ya zamanto sabanin manufar annabi sallallahu alaihi wasallama.
وهذا لم
Wannan bai kasance ba, san ba a yi haka ba.
والأول ليس فيه خبر يدخله الكلف.
To kaga ai na farko babu zancen ma labari, annabi ba labari baya ba, bari a ce an samu saɓani cikin sa. Tambaya kawai shi kenan sai zama laifi. Yanzu na ce yaya maka take, shi kenan sai a ce maka nan ba. Eh, to Allah ya sa mu nufi maka. Eh, albarkacin manzo Allah.
وإن قلت
To idan ka ce menene ma'anar fadan Annabi Musa alaihi salamu?
وقد سئل أعلم؟
An ko tambaye shi, Aka ce a cikin mutane wa ya fi sani?
فقال أنا.
Sai ce ni ne alamu, ni na sani.
فأتب الله عليه
To sai Allah ta'ala ira rafka gare shi. Anan za mu gane Allah yana da iko ya rafka kan kowa da abin da ya so, kuma la yusalu amma ya fa'alu. Amma an ba haka ba, mu kalli sai yaƙin tambayar. Su'ila, an tambaye shi, ayyun nasi alamu, a mutane wa ifi sani? Sai ce ni ne alamu. Kuma haka ne, domin annabin Allah shine wato alamu min kulli qaumi, ya fi duk jama'a sa sani. Shi sa Allah ma ya aiko shi da wannan falalar sanan nasa. To amma Allah ta'ala sai yi rarabka gare shi.
إذ لم يرد العلم إليه.
Domin bai dawo da wato ilimi zuwa ga wato Ubangiji ba zuwa ƙarshen hadisi.
وفيه
A cikin wannan hadisin sai Allah ya ce bar dai akwai bawan mu da yake a nan Majmal Bahraini wanda shine mafi sani min ka fiye da kai.
ولا عبد لنا وهذا
To kaga wannan labari ne.
أنبأ الله أنه ليس
Allah ta'ala ya ba da labari cewa hakan ba hakan ba ne.
وعلى
To kai wato in wani ya tambaya ce to ya aka yi haka?
Na'am.
Tunda kana kare annabawan Allah, to ai gashi yau Annabi Musa ya faɗa abin da sabanin abin da Allah ya ce. To fa alam kai sani
أنه وقع في هذا الحديث
cewa ya auku a cikin wannan hadisi a shafin tabarkansa ingantattu daga Abdullahi bin Abbasin.
ابن عباس هل تعلم أحدا أعلم منك؟
To ya zo ma da wata ma siga da tafi wannan ma fitowa fili. Shin ka san wani? Kaga shi annabi Adam, Annabi Musa ya faɗa iya abin da ya sani ne. Shin ka san wani wanda ya fi ka sani? Sai ce a shine wanda ya fi kowa sani.
فإذا كان جوابه على علمه
To idan ya zamanto amsa da nan Musa ya bayar amsa sa ne, to kaga wannan labari ne na gaskiya da gaskiya, babu saɓani a cikinsa, babu kuma wato shubha da wani dan bid'a zai riƙe.
هو خبر وصدق لا خلف ولا شبهة وعلى الطريق الآخر فمعموله على ظنه
Amsa ɗaya ta farkin kuma, kaga madaukar wannan abu sazatansa ne da kuma wato abin da ya kudurce, irin yadda wato da zai bayyana da shi, domin dai halinsa a cikin annabta da zaɓi da aka yi masa yana hukunta wannananka.
كما لو سرها لأن هذا ويكون إكباره
To sai ya zamanto ba da labarinsa da wannananka har ila yau amsa ƙudurinsa ne da kuma zato nasa sirkan sai ya zamanto gaskiya ne, babu saɓani a cikinsa.
وحسبانه لا كل وقد يريد بقوله
Tawi yana nufi da faɗin nan nasu ana alam, ni ne masani,
بما يقتضيه وظائف النبوة
daga abin da wato da ayyukan nan na annabta yake hukunta shi na daga ilimin nan na tauhidi da al'amuran nan na shari'a da kuma gyaran lamarin al'umma.
من علوم سياسة ويكون
Shi kuma annabi Halur ya zama ya zama to ya fi shi sani da wasu al'amura daban
أعلم مما لا يعلمه أحد إلا
na daga abin da babu wanda ya san su sai wato sai daga sanarwar da Allah ya yi na daga ilimin gaibinsa.
نعم كالقصص
Kamar kisoshi wanda suke ababen ambato a cikin labarinsu na maganar yaro da aka sa shi ya mutu, wato yaro ya mutu ya ga ya bashi labari. Kaga wannan Allah ne sanar da shi ya gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da kuma wannan jirgin ruwa da abubuwan da ya faru da wannan kuma garu na wannan marayu.
فكان موسى عليه السلام أعلم
Annabi Musa a jumla baki ɗaya shine mafi sani da irin abin da ya gabata. Shi kuma annabi Haluru shi ya zama mafi sani a bisa keɓance da abin da aka sanar da shi.
ويدل عليه قوله تعالى
Faɗin Allah ta'ala yana shiryawa a kai nasa
وعلمناه من لدنا
da ya ce wa allamnahu min ladunna ilma.
وعتب الله ذلك عليه
To wannan wato rarrabkarwa da Allah ta'ala yi gare shi cikin abin da malamai suka faɗa shine inkarin wannan faɗi alaihi gare shi,
بما قاله إنكار هذا القول لأنه لم يرد العلم إليه
domin dai bai dawo da ilimi zuwa ga Allah ba, irin yadda mala'iku suka faɗa suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana.
ما قالت الملائكة نعم أو أنه أو لأنه لم يرد قوله.
Ko kuma a shi bai dama da faɗin Allah da faɗin nasa ma a sharanci.
نعم، وذلك والله لئلا يقتدي به فيه من لن يبلغ كماله نفسه.
Dalilin wannan, Allah ne masani. Saboda wanda bai isa, wato Wato wanda bai kai matsayin Annabi Musa ba ya zama yayi koyi da shi a wajen tsarkake kansa.
نعم، وولو
Da kuma ɗaukar daraja ta sa daga al'umma ta sa, shi ma sai je ya halaka.
ما تضمنه
Saboda abin da ya tattaro shi na daga mutum ya zama to ya yabi kansa.
ويورث ذلك من
Sai wannan ya gadawo mutum na daga girman kai da jiji da kai da miƙeƙeniya da yin da'awa.
وإن نزع عن هذه الرذائل الأنبياء
Ko da yake dai an tsarkake annaba ga barin wannan kaskanci, to amma wasu annabawan suna kan wannan tabarki da kuma riskar daranta, sai wanda Allah ta'ala ya kiyaye.
ودرجة سبيلها ودرك إلا من أسمه والتحفظ منها
To kaga kiyayuwa da gare ta shi ya cancanta da kai nata, Dan kuma ai koyi da shi.
وليقتدى به. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم
To dan haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa dan kiyayuwa daga misalin wannan na daga abin da aka sanar da shi.
تحفظا من مثل مما قد علم أنا سيد ولد آدم ولا
Annabi ya ce ni ne shugaban yayan Annabi Adam, amma ba alfahari.
وهذا الحديث إحدى حجج القائلين
Kaga wannan hadisi shine ɗayan hujjojin nan na masu cewa a lalle ku Annabi Haliru annabi ne, saboda faɗin sa a cikinsa da ya ce ni na ba Annabi Musa sani.
لقوله فيه أنا أعلم من ولا يكون الولي
Ba taɓa samun wali wanda ya fi annabi sani ba.
وأما
Amma ko kaga annabawa, to wannan suna samun fifiko a junansu na sanin Ubangiji.
فيتفاضلون وبقوله وما فعلته عن أمري.
Da faɗin Allah ta'ala da ya ce Shi Annabi Haliru ya ce wa ma fa'altu ana amri.
نعم.
Eh.
فدل
To sai wannan ya tabbatar da cewa wahayi aka yi masa.
ومن قال إنه ليس
Wanda kuma ya ce shi ba annabi ba ne,
قال يحتمل أن يكون فعله بأمر نبي آخر.
sai ce za ta iya yiwuwa ya yi haka ne lamar da umarnin wani annabi daban.
وهذا يضعف لأنه ما علمنا أنه كان في زمن موسى نبي غيره
To wannan kuma rauni ne. Domin mun san ba mu san akwai wani annabi ba a zamanin Annabi Musa in ba Annabi Musa ba, sai dan uwansa Annabi Haruna.
إلا أخاه هارون. وما نقل أحد من أهل الأخبار
Kuma babu wanda daga cikin mabota labari da ya ciro wani abu ya wanda za a dogara kai nasa.
في ذلك شيئا وإذا جعلنا أعلم منك
Idan mun sanya alama minka ɗin nan ba ta cikin umumi gamewa,
ليس على الأمور وإنما هو على الخصوص.
kada tana cikin abin da yake keɓantacce a cikin ƙariyoyi wanda suke ababen ayyanawa.
وفي قضايا معينة لم يحتج إلى إثبات نبوة
Ba za a buƙatu zuwa tabbatar da annabcin Annabi Halaru ba.
ولهذا قال بعض الشيوخ
Haka nan shashin shehu ne suka faɗa, suka ce Annabi Musa ya fi Annabi Halaru sa ilimi a cikin abin da ya karɓa daga Allah.
كان موسى فيما أخذ والحضر أعلم فيما دفع
Shi ko Annabi Haliru shi ya fi sani a cikin abin da aka ɗauko, wato aka ɗago shi zuwa ga Annabi Musa.
وقال آخر إنما.
Wani ko ya ce